وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 14 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, wato Suratun Namli, wanda a ran nan malam ya karanto mana aya ta 59. Mun karanta sharhul kalimat, sai ma'anan ayoyi, amma ya maimaita mana ayoyin mu ji kafin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله؟ بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله؟ بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. أإله مع الله؟ تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض. أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Na'am, kamar da yadda kuka ji ga ayoyi nan, dama ranar nan an karanta, yau kuma aka maimaita saboda mu fahimci inda muke so mu je. Allah muke roƙo da ya mamu albarkacin waɗannan ayoyi don tsarkin sunayensa. Ma'anar ayat, ma'anar waɗannan ayoyi da malam ya karanta, ay lamma akhbara ta'ala rasulahu bi ihlakil mujrimina wa najatil mu'minin, yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba annabinsa labari akan cewa masu laifi dai watsatsun mutane sakamakon su shine a halaka su, domin an kira su an nuna masu gaskiya sun kibi.
Wa najatil mu'minina, su kuma mu'minai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, shine su tsira a duniya, su ci albarkacin wannan da'a tasu, kuma su ci albarkaci a lahira. Kamar yadda muka yi magana ɗazu cewa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah tabaraka wa ta'ala baya wulaƙanta aikin mumini, zai ci albarkacin shi a nan, sannan kuma zai ci abin shi a lahira. Su ko kafirai idan sun kyautata a nan duniya, to za a biya su a nan duniya. Sun yi sadakoki ko sun taimaki miskinai ko sun yi aikin da'a, su ma duk da haka abin ba zai tafi a banza ba, a nan duniya za su ci albarkacin abin da suka aikata. Amma in an je lahira ba su da komi. Saboda haka imani, aiki na ƙwarai shine zai zama wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace. Sai aka ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Waɗannan wato su waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, namiji ko mace, sannan kuma sharaɗi imani. To wanda ya aiki na ƙwarai sannan ya yi imani, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa albarkacin wannan imani da aiki na ƙwarai da ya yi, ya fara cin albarkacin abin tun a nan duniya. Shine karatun da muka yi ɗazu da yamma. Sannan su ko kafirai wanda suka yi tun da ba su da imani, sun yi ɗa'a, sun sadar da zumunci, sun yi wani abu na kyauta, sun taimaki fakirai, sun taimaki miskinai, duk da haka aikin nan ba zai tafi a banza ba, amma fa za a biya su a nan duniya ne, a lahira ba su da komi saboda ba su yi imani ba. Ya fito ko? Da haka wannan ke tabbatar da wanda bai komi ba ko a nan duniya, wanda ya rashin kirki, shi ma zai ci sakamakon rashin kirkin shi tun a nan duniya kafin ma je lahira. To wanda ya imani kuma zai ci moriyan waɗannan. Saboda haka su muminai za su tsira. Saboda haka amara ta'ala rasulahu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya umurci manzonsa sallallahu alaihi wasallam an yahmadahu, wato ya gode masa akan wannan babban abu da aka yi masa na wannan kyauta, ala zalika ta'liman lahu wa li ummatihi, dan a karantar da shi kuma a karanta da al'ummansu. Menene za a nuna masu? Shine idza tajaddadat lahum ni'ma, idan aka saka aka yi mutum ni'ima, aka yi aka ƙari. Shi yasa wani yake cewa Allah mai kyauta da ƙari, yayi ma ya ƙara, yayi ma ya ƙara, a maimaita a ƙara. To duk lokacin da ka tsaya ka lura sosai, kaga cewa lalle Allah ya yi ma kyaututtukan nan, kuma duk wanda yake da hankali yana lura da haka. Tunda ko da lumfashin nan da muke a ba mu mu ƙaras, a ba mu mu ƙara, muna ta zuƙa, inda sayan iskan muke wanda muke lumfashin nan yanzu mu dai da mun ƙare. Saboda ina zaka samu kuɗin da zaka sai naka, ka sai na kowa, ka sai na abu nan ɗinka, nawa zaka kashe a rana? Sannan in za a yi magana, nawa zaka sai katin magana, nawa zaka sai katin kallo, nawa zaka sai katin ji, nawa zaka sai katin ɗanɗano, nawa zaka sai katin shiga bayi, a nawa za a biya, nawa katin nan din kai in kake sai na waya gashi nan yana neman ya gagari wani, sai ka gan shi da girman shi ya yi maka "Please call me", kati ya ƙare. To inda sai ake duka duk sauran abin da ya za yi, balle mata, kama sai masu katin kuma su yi ma flash kuma ma dai kira su, in ko za su kira mutanen su, su kira su karar da katin. To da za a yi. Saboda haka mutum ya kalli waɗannan ni'imomi yana tunani, zai ji yana son Allah a cikin ransa, zai ji yana jin daɗi. Wannan fa shine karatun da muka yi jiya ne, ina jin aka yi magana aka ce idan mutum baya tunanin Allah a cikin ransa, yana ambato da harshe, yana jin shi a zuciya, to kwatankwacin mai gwado ne a bashi gwado. Malam Sani, gwado. Sai mutum maimakon ya lulluɓa da gwadon don kai ya ji sanyi ko kai ya ji rana, sai ya riƙe gezar gwadon yana ji a ƙasa. Ya amfane shi? To haka abin zai zama. Kamar mutum ya riƙe gezar gwado ne yana ji a ƙasa. To mu su waɗannan sun san gwado? To bargo, ka riƙe igiyar bargo, maimakon ka lulluɓa da shi ko ka rufa ko ka abu, sai ka riƙe wannan zare-zaren na ƙarshe kawai kana jan shi a ƙasa. Kai baka rufa ba, kai baka yar ba, saboda haka ba zai ma maganin zafi ba, ba zai ma maganin ruwa ba, zai ma maganin sanyi ba. To ina amfanin shi? To kamar haka ne wanda baya jin wannan abun kyautan da Allah. In ka shiga bayi, kafin ka fito ka ce gufranak, ai ma shi annabi da aka ce yana cewa gufranak, abin da yasa ake cewa gufranak, wai saboda ya shiga cikin bayi ya daɗe a bayin, to bai ambaci Allah ba wurin. Saboda haka Allah ka gafarta jinkirin da aka daɗe ba ambace ka ba. To kenan yanzu kuma yaushe ka ji daɗi? Ali bin Abi Talib an gaya mana cewa idan ya fito daga bayi yakan taɓa cikin sai ya shafi cikin ya ce inna hadhihi la ni'ma walakin la ya'lamuha kathirun minan nas, law ya'lamuha kathirun minan nas ilni ha la ni'ma. Shiga bayi ka biya bukatan ka, ka fito, ai ka ji yadda ka ji kafin ka shiga bayin, yanzu da ka fito kuma da yadda ka shiga ya ka ji bambanci. To saboda haka innaha la ni'ma, sai dai da yawa mutane ba su lura ba, ba sa lura da ita.
Sai radda aka hana, mutum zai iya shiga bayi ya shiga ya fito bai ji komi ba, bai ce komi ba. Amma da radda aka hana shiga bayin aka yi sati ɗaya, duk kuɗin da ya tara zai ba da su saboda ya shiga bayin. Kuma ko a gwada ku gani, ce wani a gwada ba, a roƙan mai Allah a gwada. Sati ya yi yawa ma ko? To nan shine aka karantar da mu idza tajaddadat lahum aw aka sabanta masu wata ni'ima, duk sanda aka yi ma wata ni'ima sabuwa, an yahmadullah ta'ala alaiha, shine mutane su gode ma Allah, mu taru mu gode ma Allah kan ni'imomi, li yakuna zalika min shukriha, saboda wannan ya zama shine gode mata. Kaga shugaban shukuri yana ta murmushi ya ce yawwa, yau dai in ma an yi jiya, to jiya ɗaya da ɗaya ko jiya an yi duka, shugaban masu haƙuri ya riƙe mukamin shi da shi da mataimakan shi suna ta bugu, Malam Sani na bakin ƙofa yana turo makamai. To yanzu shugaban shukuru ya tsaya ya ce yau ma ai dama tun da za mu masallaci, ya ce Allah ya kai mu da yamma, yau shugaban shukuru zai sha hujjoji. Ko da yake shi Malam Umar shi ba cikin shukuru yake ba, ba ciki kai ina kake ba da araba sabaru ko sabaru kai ma nan kake kenan, a can kuma kai ittirari. A nan wajen nan malam alaraba shi yana babu ba sabaru yake, can kuma ya ce can ittirari ne, so dai ba ikhtiyari ba ne, ittirari ne. Kuma wani ya goyi bayan ka, na gaya ma daga Libya ko, ya ce ai shi ya goyi bayan Alaramma 100% so ittirari ne, saboda akwai wani limamin su kuma aka yi sa'a shi ma can limamin sunan shi Malam Sani. Ya ce limamin su sunan shi Malam Sani, wato da ya so wata yarinya, malam ran nan aka zo sallan magariba, Malam Sani kawai sai juya ya kalli jama'a, ma ya ce a daidaita sahu, a daidaita sahu, kawai sai kalle su, ya kalli jama'a ya ce Allahu akbar, za a yi sallan magariba. Ya kalli mamu, ya kalli mamu baya ya ce a daidaita sahu, wala Sani kawai aka yi kabbara kawai zai fara sallah, aka ce subhanallahi subhanallahi, liman ya kalli mamu ya yi kabbara haraba, ta aka rasa bike damun liman, ya yi tarabkanuwa, ya yi tarabkanuwa sallah, har da aka ce ka liman fa bai da lafiya, ko da aka yi shi gidan mahaukata ne a duba kwakwalwar shi, aka ce ina, wani ya gano ya ce wata yarinya yake so kuma iyayen sun ƙi. A ina, ai duk duniya irin ta ɗaya, in dai karatu ne sana aikin ka kawai, to a baka aure inda kake so, a ina bari za su yi sai an samu gurguwa mai shayayyen baki mai tafiya a mokaɗe, sannan su ce wannan ta malamai ce, sadaka kawai za a ba su, wannan ta malamai ce. Saboda haka suka hana shi, suka hana shi, shine kawai to bai samu lafiya ba sai da ya ji ta yi aure, sai dawo tangaram. Haka za ka ce a malam, ashe dama wannan yarinyan ce ta damai a zuciya. Ya yi fauti, yanzu da ta yi fauti yanzu sawar ya shiga cikin, ya dawo gidan su Malam Abubakar da ta yi fauti, sai ya zo Allah rawa ya ce ta yi fauti, sai da ta yi fauti shukura kai Allah zo je shi ba Allah rawa yau to ai shi yasa shi wancan ya je ya ce gaskiya Allah rama ne. Allah rama ya ce shi ma sanda ya saba ya taɓa yin rafkanuwa, sanda ya fara sallar rafkanuwa, to da ya so wata, daga lokacin ne kawai sai ga sallar rafkanuwa ta fara kama shi. Wa alaikum salam. Malam Sani ma zai jawabi. Eh eh to shi ɗan ne mana. Malam Abubakar da ya ɗau haƙuri na shi kenan kawai, wato da ya ƙara dawowa nan. Shi wancan ya ce, shi ya ce to ai yanzu kai kafa tun da kana, ya ce baya so ka ya ji labarin ka ƙara bacci saboda kana gidansu na sabaru, ya ba za ka yi haƙuri ba ka daina bacci a ya ce sannan kuma ma ya ce kuma in ma abun nan ne, in wani damuwa ne, ya ce abun nan ba ne, ya ce bari dai in ƙyale wannan sai ya yi magana da kai da shi. Na ganka tangaran saboda ka yi sabaru ne ko? To sai kai shukuru kenan. Yawwa, to ka gani ka zo nan gidan. Taw, ka dai yadda ba za a rabu da gidan ba ko? Ka ji yanzu ba ka dawo nan ba? Eh, yau kuma ka dawo nan. Yawwa, eh. Taw. Ya ce labudda, kaji mai shugaban shukuru yana ce shi yasa ya gama labudda min shukurin.
Awwal wal akhir wal zahir wal batin, wa'annan abun su ne suke tafiya da gaba ɗaya matakan addini.
Eh.
Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Tariqul Hijratain wa babu sa'adatain.
Eh. Haka ne.
Komai kake tunani kayi, to sai da aka yi haƙurin ma, sai da aka haƙurtar da kai saboda ana so ka
Ka ji ba Malam Sani?
Ka ji shugaban masu ko su godiya ke dama ya ce akwai hujjoji, ƙara sosai. Shugaban masu shukuru ya ji mana, kai baka faɗi da yawa ba, ai an baka dama, faɗi sosai.
Haƙurin sai da aka baka shi saboda ana so ka taɓo can, wannan wasila ne, gaya ne kuma wancan duk abin da ake so a je can ne a haɗu.
Ta.
Shi yasa namun daga an shiga aljanna ya ƙare, saboda sai dai
Sai shukuru kawai, da an shiga aljanna kawai. Ta.
Aljanna ma za a ce inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum.
Ta. Ka ji fa Malam Sani, shugaban shukuru fa na magana, baka ji ba ko? A to ai ya kamata ka saurara, ya kake bari sha wahala? A'a, cewa yayi duka ayyuka da ake yi, ya faro daga can, yace in ka duba cikin Tariqul Hijratayn, Ibnul Qayyim yayi magana, yace huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Da yayi magana yace kaga duk waɗannan abun yana nuna cewa duk abin da aka baka kai aka fara mawa. So kyauta aka yi ma da haƙurin, aka so kai haƙuri aka baka. To yanzu abin da kake so sai ka je ka ci abin nan ba ka gode yanzu tunda an baka haƙuri har ka samu dama ta dalilin an baka haƙuri ka yi aiki. To kuma sannan gaya nan in ka faro daga nan, gaya ta abin da kake nema in kai aikin nan shine ka samu aljanna. To idan ka shiga aljanna kuma a can wurin sai an gaya ma a ce inna hadha kana menene ma kace menene ma eh inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'ayukum, yace mashkura. Saboda haka aikin ku da aka goden nan, saboda kun yi aikin da shine aka ba ku wannan. Ta.
Alhamdulillah.
Yawwa, yawwa, kai ma karo.
Amma sai da aka samu haƙuri sannan aka yi aikin.
Eh, haka ne.
Ka daure, ka daure sannan kai aikin.
Eh.
Kai daure kai aikin kuma Allah ba ka wancan matsayi.
Yawwa, to amma baka ji yadda ya ce ba, baka ji yadda ya ce ba ai. Da shi yasa na ce ka saurara, ai so muke kowane abin ya tafi. Ba na gama ba ɗazu ɗazu da na bugo har sai da ka ce alhamdulillah da na ya ce ai da aka baka haƙurin dama kyauta aka baka, zaɓo ka aka yi aka saka cikin wanda za su yi haƙuri. Naga kaga an baka haƙurin ne ko? To saboda haka kai aka fara yi mawa farko, sannan kuma da kai haƙurin sai kai aiki, kai aiki, aiki dan saboda an baka haƙuri. To shikenan yanzu da kai aiki sai ka je lahira aka ce shiga aljanna, sai kuma aka ce ma wannan abin da aka baka, wannan sakamakon da ka gani, wannan saboda aikin da kuka yi ne. Wa kana sa'ayukum mashkura, aikin da kuka yi shine abun godewa, aka gode shine sai aka biya ku. Sai ce kaga inda ba sa'ayu da za a yi ma shukuru, to ya kai ka je wancan gidan?
Ai abin da ya Shi mai bada.
Yawwa.
Don shi a san lokacin da gaskiya yabban hankali, yabban iko ne wancan aiki. To inda ba hankali zan yi wancan aiki ne.
Yawa, kai yanzu wai so kake ba ko so kake ka ƙwace kujerar nan ne? Kai fa mabiyi ne. Ga ogan ga ogan ne. Eh, wala zai so kake ka ƙwace kujerar shugaban sabaru ne? Ga shugaban sabaru bai kawai ba. Kana nan, kana nan a mabiyi ko? Yawwa, mabiyi ne kai. Mu shugaban sabaru Malam Abubakar ne muka sani, shi ne shugaban masu haƙuri. Yawwa, ku duk mabiya ne ko? Kai ga ka kuma jere, kamata to a kore kama daga nan ka canza kusa. Ya za ka zo ka liƙe ma shugaban shukuru? Ai shi yasa kake samun kana ganin hujjojin shi kake buge shi. A ko yana samun leakage daga cikin in shugaban shukuru ya yi rubutu sai ya karantuwa daga wuri yana ba da hujja ko? A'a. To a taka dai a tafi, mu je dai, mu je zuwa za mu kai ƙarshe dai mu ji su wane ne za a saka muwa. Allah ramma, kai ma nan kake ko? Nan gidan sabaru ko? Shi ke da alarama, wataƙila kafin mu gama shi ma zai tattaro wata hujja da zai gwaba maka wannan kai shugaban shukuru, saboda ka shirya yau alarama ne da kanshi zai magana, kar ka zo saboda da gaske zai yi. Alarama in ka ji yayi magana to abun babba ne, ka shirya sosai. To da kyau, to shikenan, to mu tafi, bari mu ga waɗannan tukuna. Na'am. Saboda haka waɗannan aka ce saboda haka su gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, li yakuna dhalika min shukriha, saboda ya zama wannan na gode ma ni'ima ne. Qala ta'ala qul alhamdulillah, ka ce mun gode, ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, ka ce na gode ma Allah. Ai alwasfu bil jamili lillahi istihqaqan, duk wata sifa da kyau, duk wani abu da zaka ɗauka mai kyau to sifa ce wadda ta dace da Allah. Duk wani abu da zaka gan shi mara kyau ko na naƙasa, sifa ce wanda ake tsarkake Allah da ita tabaraka wa ta'ala. Allah ba a jingina mashi naƙasa, sai da a jingina mashi kyau, daraja, girmamawa, jinjinawa, abu mai daraja.
Shi yasa kwanaki muka yi karatu cewa akwai wasu kalmomi na jinjina ma Allah tabaraka wa ta'ala guda biyar, babu wani bawa da ya taɓa roƙon Allah da su qattu face Allah tabaraka wa ta'ala ya ansa masa wannan addu'a. Ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu yuhyi ma ko? La ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Biyar, kalma biyar. La ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa huwa ala kulli, lahul mulku wa lahul hamd ko, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Kalma biyar, waɗannan kalmomi biyar mun karanta cikin tambihu na wancan nan abin nan ba, cewa duk mutumin da zai addu'a ba wani qattu aka ce ba wani da ya tashi roƙon Allah qattu da ɗai, ba taɓa jin wanda ya roƙi Allah ba da su sannan kuma bai samu ba. In ka ga baka samu ba, matsalan daga wurinka ne ko daga wurina ko daga wurinki. Amma duk mutumin da ya roƙi Allah da waɗannan kalmomi guda biyar, to Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi abin da ya nema, saboda ya tsarkake Allah, duk tsarkake Allah ne a ciki. Ka duba la ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Ka gama rufe ko ina, an rufe ko ina. Na'am. Na'am. Sai babu sabar a ciki, a cikin nan wannan kalmomin. Ka ji shugaban sabar haka dai, wai a ciki babu sabar a ciki sai shukur, duka ciki shukur.
Sabarin ya sa aka yi.
Eh?
Sabarin ya sa aka yi.
To kaji alaramma ya ce wai alaramma ya ce sabarun ya sa aka yi wannan din ma, sabarun ne ya sa aka yi. In ba sabar yaushe zaka zauna ka yi su? Ba sai kawai ka ga ba shi yasa ka ga wanda ba su da sabar din ma da an sallame daga sallah sai su bul, sai su tashi su ruga. Ai ba su da sabar din ne ko? Eh, su suka fi yawa ma ko? To ka gani, to ka ji ko? To a ƙoƙari a koya masu sabar tunda dai shi abun nan ne. Ko shukur za su fara yi? Na? Na? Na yin sallan sai su tsaya su yi askar, sai su yi sabar. Kai a ina kake nema dama? Na? Ta. Wai daga shukur an gama sallah? Na? Duk an yi, ana gama sallah. Eh, shukuru ne. Saboda an samu dama an zo masallaci. Kai, gaskiya fa kuna fafata yau. Wato ta suka yi, ai da suka da ya zauna wai rashin shukur, ai da yanzu sun abun nan ba, rashin shukurun ne yasa ba su zauna ba. Da a ce akwai shukuru dole su zauna. Allah mun gode da ka zaɓo muka zo cikin masu sallah. Allah muna godiya, muna godiya. Na aka zo sallah ko yawwa, to ku dai buga. Haƙuri ne suka rasa ko? Na suna da haƙuri da sai su tsaya su manta da maganan duniya, su gaskiya in suna da arabo, in suna da arziki ai zai zo ko ba sai sun yi sauri ba. Amma saboda ba su da haƙuri kawai aka yi sallah suka yi bul suka tafi neman duniya. Kai, haka dai sai da suka haƙuri kafin suka zo nan, suka haƙuri da suka bar wasu abubuwa can. Kai,
An gama karatun kuma sai su gode ma Allah. Allah ya kawo.
Allah ya kawo su ko? To kaji kuma ya ce in aka gama karatun kuma sannan su zama cikakkun bayi, su ne su gode ma Allah kuma da ya kawo su. Ta sai yanzu sun da suka yi abu, Allah ya yi masu alheri, ya ɗauko su, ya rabo da su daga gida, ya rabo da su daga wasu mutane, suka zo nan wurin. To in sun gama su ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ta sun gode sun a wuri haka nan. Me za ka ce kai kuma? Kai ba ka zuwa kusa kusa ka koma ce wata duniya ka riƙe wanda magana. Mu so muke duk wanda zai fafata ya zo gaba. Eh, mu je a suratul Araf. Eh, kai dai karanto.
Inda shaitan ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Wannan shukurin nan rashin shi shi ke sa da yawa ba su shiga wancan gidan na aljanna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To amma baka faɗi gidanka ba. Ka ji kai kadai ga ya karo ba baka mi. Shi dai ya ce zai zo basu, zai zo gashi nan zai zo bin bayna aidihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Sannan ƙarshe ƙarshe ga wace ba sai wala tajidu aktharahum shakirin. Yace da yawa ba za ka same su masu godiya ba. Saboda haka daga nan ni'ima ta sulle, babu abun nan.
A cikin sura
Abin da ya faru saboda wato ainihin zanin goyon sabro.
Eh, suka balle suka yar. Kaje ya ce abin da ya sa ba su yi suka shedan din ya samu dama, wai zanen goyon sabaru ne suka yar tun farko. Saboda haka shi yasa sai suka kasa shiga cikin shakiri. Da sun riƙe zanen goyon nan na sabaru tuntune da aka goya su suka riƙe gamgam, to da sun ma zama cikin masu godiya. Amma sai suka yadda zanen goyon su. Haka shugaban masu sabar fa ya saki bindiga. Kai kaɗai gayya? Saboda ya san ba su da sabaru. Ko? Shi yasa ya biyo ta nan har yasa suka zama ba za su zama masu godiya ba. To amma kuma illan dai kaga ba a ce wala tajidu aktharahum sabirin ba, sai aka ce shakirin. Ko to kaji kuma ƙarin aya. Now? Okay, tahsil hasil ne, wato dan ca an riga an yi ko? Ka to a bari haka nan sai gobe kuma sai an dawo. Shi shugaban sabar ya ce ai shi abin da ya sa ma ba a kawo sabar ba a ciki, saboda dama an riga an yi shi ne, kamar a maimaita sabar kamar tahsil hasil ne. Dan shukuru din can bai samu ba sai da sabaru ya kafa su kunnan, sannan suka zama cikin shaki. To rashin sabaru sun yadda zanen goyon su wai na sabaru, shi yasa daga nan wai kai Malam Abubakar ba ina kake ne tukun sai mun san gidanka kawai ka koma gefe ka wani gida kake, sai ka samu gida. Duk akwai wanda zan zo sai sun yi gidansu, sai na kada gidansu. Ina ne gidanka? A ina ba ta tare da ba ka tare da gidanka daban, sai ka ɗauki gida. Ka ɗauki sai ka ɗauki gidanka. Ina daga gidanka ka fito da gidanka daban buga da naka. Kaga Allah raba ba ya ɗauna shi, kai ba ɗauna ka wuji ina kake.
Ya harshen
Eh, ya ne. Ka Allah ya babu dace, Allah ya taimake mu. Waɗannan nusus ɗin kaɗai da ake hararo su, wato suna tunatar da mu abubuwa. Kuma gaskiya wannan ni ina jin daɗin wannan.
Wani misali ne.
Ka gani?
Eh, na wannan shukur.
Eh.
Mun yi zo.
A ina ne gidan ku tukun? Yau wato zan mu ji bayan wanda kake, bayan shukuru kake, eh. Bayan kun ɗauki direban taxi.
Daga Arabi zuwa ziyara.
Eh.
Mun yawo ziyara mun gama sai.
Ya aka yi na ga shugaban ga asalin kusa can babba na shukuru yau kana baya. Ka zo ka samu wuri kusa da abin kai da ake fafata da kai yau kana baya, injiniya. Shugaban shukuru ne fa kai ka dawo nan a ina sai kun mai wuri yau yayi nisa yana kusa da ga abin su. Nan yake nan zai samu kun mai wuri ya dawo. Taso ɗauko kayanka ka dawo kusa da kai kaɗai gayya, kai kaɗai gayya ya rasa abin nan, nan duk sun taru kaga zala jawan da har da alaraba da sun ƙara wa shugaban sabar kuma kai fatin ka babban abun nan ne jiga-jiga, eh?
Kuma cikin ba ta turuwa.
Ba ta turuwa ko?
Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen shakiran li an'amihi wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa ay kun minal mushrikin kama kana Ibrahim minal
Ha, la takun dai. Kun mina shakirina.
Kama kana Ibrahim minal shakirin wa qaumika jami'an.
Ta, har da larabci yau kam gaba ɗaya duka. Dama fa yau tun da rana abun nan tuntuni da na kamata in sanar da shugaban masu haƙuri, dan dama yau tun da safe da nan ya kwana kasan jiya, saboda ya kwana yana ya yi shiri da za mu masallaci ya ce yau shugaban sabaru zai sani dan bama baman da aka shiryo yau. Awa shugaban kaga shugaban sabaru bai ji labari ba, ba kaji shi ma yana harbi da makamai sosai. Amma ga injiniya can kaji yau wani na ga tun daga can injiniya na so ya harbo amma ya yi nisa. Ga bari ya gama mana na Saudiya tukunna.
So bayan mun yi ziyara mun gama sai muka je Uhud.
Eh.
Mun tafi ziyara muka dawo sai muka gani yayi rauni Balaraba.
Yayi me?
Yayi rauni.
Eh, shi Balarabe wanda ya tuka ku.
Eh, sai muka ce lafiya, sai ce mota ce ta buge shi.
A'a.
Sai yana ta godiya, yana ta alhamdulillah alhamdulillah subhanallah subhanallah, sai ce ba shi duka ya rabu da kuɗin yana ta irin hadaya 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 aka ba ta sadaka.
Yan kuɗin da ya samu.
Kuɗin da ya samu nan.
Saboda shukuru na cewa mota bata kashe shi yanzu dai ya sha.
Mota ta tsallake, ya abun nan ya tsallaka. Wato wataƙila da ya aje kuke ne ya tsallaka wani abu, sai mota ta buge shi kafin ya dawo, kafin ku ku fito. Ka subhanallah. Now?
Idan aka zo aka duba cikin suratul Asr, da aka zo illal ladina amanu wa amilus salihati, sai aka ce wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Haka ne.
Wa tawasaw bis sabr din yana ɗauke da abubuwa guda uku.
Eh, guda uku. Ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Da aka ce cikin suratul wannan isi abin nan ma wal suratul asr, ta ce wannan sabar din yana ɗauke da abu uku. Faɗi ne, suna faɗi ne saboda mata su ji.
Yi wa
Uku. Allah ma Allah da
rashin saba ma Allah.
Rashin saba ma Allah.
Sannan na uku, haƙuri da
Da ibtila'at da wannan alkawarith. Eh.
Sannan kuma har ana magana cewa wanda ya gamsu da ibtila'in da Allah ya mai, ya haƙuri ya sanna, to Allah zai mishi sakamako wanda ba a lissafin adadin sa.
Eh, haka ne.
Don haka na wancan haƙurin da ya har ya abin da haƙurin da ya yi da gamsuwa da cijewa, ai shi ne ma ya samu riba.
Eh, haka ne, amma kaji shi ma fa ayar da ya kawo, sarkin kai kadai ga iyaka ji da ya kawo fa kawo hadda ma magana da aka ce ittabi millata Ibrahima hanifan, aka ce annabi Ibrahim walam yakun minal mushrik shakiran li an'umi, ya kawo duk abun nan ba, ya ce saboda haka kaga ya gode ne shi ma annabi Ibrahim ya samu wannan, har kuma yanzu annabi da al'ummansa gaba ɗaya da aka ce ittabi millata Ibrahima, abi fa wannan aqidan aka ce. Sannan kuma kenan da annabi da al'ummansa kowa sai ya bi wancan wannan hanyar nan ta abun nan. To kuma sai aka je ƙarshe da aka faɗa aikin, sai aka ce shakiran li an'umi.
Duk waɗannan ni'imomin ai sun samu ne sanadin duk waɗannan manzanni baki ɗayan su kamar
A ina, sai dai ka dawo gaba, mu ba son yan baya. Ai dai ka taso daga ka zo nan. Eh.
Duk abin da Allah ya sa ya ce annabi ya koyi da su, saboda sun kai gaya ne na haƙuri da kuma gamsuwa da abin da
Kuma ma hawan wuri ni ma in baka ma aya aka ce wai wannan ba abun nan ba menene, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul ko? Now eh, amma ga nan abin nan can na Maka, ya ce na Maka cewa wanda ya tuka su a mota a Maka sai saboda iya shukur da hamdu sun ya aje su a mota, amma suka dawo suka tara irin yana jiran sunan ko tsallaka wani wuri, shi kuma mota ta buge shi, suka hannun shi jina jina. So da haka me ya faru da shi? Ya ce ka mota ce ta buge shi, alhamdulillah, ya gode ma Allah. Kuɗin da ya samu ran nan kawai sai ta raba, sai da cewa hadiya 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 saboda shukuru. Ya ce kaga wannan yanzu abun nan ne. Kuma kaga ko kuɗin nan yanda ake son su, jiya muka yi karatu nan, wani kawai ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni kan ba ni son mutuwa, mutuwa ba ni son ma in ji an yi maganar mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce kana da kuɗi? Ya ce yana da kuɗi. Sai ya ce tutura kuɗinka zuwa can lahira, domin shi mumini yana bin inda kuɗin shi suka yi. Saboda haka inda kuɗinka suka yi can zaka bi, kai ma zaka ji kana son can inda kuɗinka suka je. Ta mi kace kai can tsakiya, amma daga yau in wani ɓangare kake tukun?
Na haƙuri ne malam.
To mu je babin nan ke
Ayoyi guda biyu. Allah yake cewa inna Allaha, Allah yana cika ma waɗanda suka yi haƙuri.
Eh, yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
To kaga ko idan za a shiga aljanna, wannan ladan da aka cika musu shine zai zama tsani zuwa shiga aljanna. Da aka shiga aljanna, can kuma sai aka ba mu labarin waɗanda suke cikin aljanna. Idan suka shiga aljanna, wa qala alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, sai suka yi hamdala a cikin aljanna.
To menene gaya? Menene gaya? Kuma aka ce inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'ayukum mashkura. Ta. Eh ji. Ai na wanda baya kai, wanda baya gaba babu son shi. Ai shiru. Mu sai wanda in kana so gobe ka zo da wuri ka zama nan gaba gaba, mu san kana kusa da kai kadai gayya ko kana kusa da shugaban sabar. Amma can baya ina ba mu son in baya. Mu je can. Eh? Na'am? A sai injiniya ya magana tun daga can fa kake gani yana daga hannu. Kuma ni na san su a nan ne, gashi nan ga Usman nan ga kai wajen ma ina kaje Alhaji Amin ba ba tare kwana Alhaji Awwal ma ba ne yake ne yake ko? O nan kake. Kai kamata ya wuce Alhaji Aminu da shi kusa da shugaban masu sabaru. Eh
Dalilin da ya sa aka sauko da Annabi Adam.
Eh, haka dalilin sauko da Annabi Adam daga aljanna. Eh.
A ƙarshe komi da komi da aka gama a ƙarshe duk an yi ne aka koma. Gane abin da aka yi a shukuru.
Duka abin da ya sa Allah ya sauke mutane an ba kowa.
A'a, ai za ka yi naka. Ai ba za ai kai ma yanzu sai an gama. Dama kai ayo ba kai magana ba, kuma ga inda kake. Amma daga ciki ai cewa yayi, ai an ce daga cikin dalilai, ai jero dalilan akai da yawa. Tabbas ne akwai sabarun da aka yi magana ne ya cije da abin da zai yi, amma dai cewa aka yi da aka sauko da Annabi Adam daga aljanna, to da ya zo ya zuri'a shi a nan wurin, to sai aka ce daga cikin hikimar abun nan ɗin, inda an ba su a aljanna kawai, ba su zo nan duniya suka yi ɗa'o'i ba, to kaga sai ka ce sabarun ka kenan. Da ba su zo nan suka yi ɗa'a suka yi aiki ba sosai, suka yi zaman su a cikin aljanna, to da ba za su ma gane abin da suka samu a aljannan ba. To amma yanzu da suka zo nan suka sha wahala, suka yi ɗa'o'i, suka yi komi, yanzu sai suka je can suka shiga aljanna, sai su gane ashe kyautar da aka yi masu shine ya ce. To kaga daga can labudda min shukurin, za su ce kai Allah mun gode, saboda sun gano abin da suka yi masu. To shi kuma shugaban masu abin nan, shugaban masu haƙuri, sai ya ce eh, ai godiya ta darasin da suka koya ne da suka zo duniya suka yi sabaru, suka cije har suka yi aiki. To ya isa haka nan, sai gobe. Ba wanda ke so Allah kai mu, Allah kai mu gobe ka dawo ka zo da hujjoji. A haka da kada kuma ya hana mu tafiya wurin da za mu. Ba an wasa ƙwaƙwalwa ba yanzu, shi kenan a bari haka nan sai gobe. In kuma ta ƙara dawowa ciki, to ina ne? Saboda haka nan aka ce wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amincin Allah ya tabbata akan bayinsa waɗanda ya zaɓa. Akwai nahar asalus salam, asalin assalam ɗin nan, assalamu wal amnu thabitatani. Nahar nan ba na ɗaya ban yi ba ko? Ina ne nan ban ma ina na barota nan ba na ɗaya nahar qul alhamdulillahi ko? Qala ba'dhum al ma'muru bil hamdi huna Lutun alaihi salam. Aka ce wanda aka umarta da a ce ya ce alhamdulillah nan shine Annabi Lut alaihi salam. Wa rudda wa huwa kai mina ku ce wa rudda wa huwa alhaq. A wa rudda ne, wa rudda aina hawa wasali ya masa mana ku akwai wasali. Wa rudda, sai aka yi raddin wannan maganan, wa huwa alhaq, aka yi mai raddi wanda ya ce Annabi Lutu ne, an yi raddin maganan cewa ba Annabi Lutu aka ce ba, shine kuma gaskiya ne haka din. Annal ma'mura bihi huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka umarta da cewa qul alhamdulillah annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Tunda ai mun baro kissan Annabi Lut din an gama ma, sannan aka zo nan, duk da za ta iya ɗauka haka tunda kissar shi ce muka gama wanda take kusa kusa ko, tunda fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atahu qaddarnaha min al-ghabirin wa amtarna alaihim mataran fasa'a matarul munzirin. Kaga to ai in an ce shi a cika cewa qul alhamdulillah, tunda an tserar da su shi da iyalansa, sannan kuma matar shi ita ta halaka, sai kuma aka ce ya ce alhamdulillah da Allah ya mai, kaga zai iya ɗaukan wannan, akwai wajhun nan. Amma dai wajhu wanda ya fi ƙarfi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ne aka ce ya ce alhamdulillah. To kullun dai abinda dai ake buƙata asalin abin gode ma Allah tabaraka wa ta'ala idza tajaddadatin ni'ma, duk yayin da ka samu wata sabuwar ni'ima ka gode ma Allah. Dan haka ko Annabi Lut aka faɗa shi ma ya cancanci haka, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce shi ya fi ma. Sannan kuma dama Annabi ana gaya masa dan ya gaya mana ne al'umma, saboda haka shikenan abu yayi daidai, ya fito ko kenan kowa ya riƙa cewa alhamdulillah. Saboda haka waɗannan shine abin nan ɗin sama ya fito ko. To shine na har na farko wannan na farko shi na biyu shi kuma asalul salam assalamatu. In an ce assalam, asalin salam shine assalamatu wal amn, shine zama lafi, mutum ya kuɓuta ya zauna ba matsala, wal amn da aminci, thabitani liman yaslumu alaihi inda mulaqatihi, liman yusallamu alaihi liman ko inda mulaqatihi, wanda suke tabbatattu ne duka waɗannan ga wanda aka yi mai sallama idan aka haɗu da shi. Idan ka haɗu da mutum kai masa sallama, to ka tabbatar masa da abubuwa guda biyu: kai ba za ka cutar da shi ba, kuma kana gaya masa ka zauna cikin aminci inda mulaqatihi. Idh qad yakunu bainahuma ihnun fa kana lafzu salam kal ahd. Dan haka yanzu sai ya zama a tsakanin su watakila zai iya yiwa ko dan damuwa na wani abu, sai ya zama yanzu kaman an yi masa sallama ne, kaman an yi masa kal ahdi bil aman. Wa qila assalamu alaikum Wasu suka ce assalamu alaikum kanat tahiyatul bashar fi ahdi Adam alaihi salatu wassalam, ita ce gaisuwar ɗan Adam kawai. Kaga kenan wanda ba musulmi ba ma da zai gane sai ya riƙa ce assalamu alaikum, shi ma in an ce mai ma ba zai abun nan ba. In mutum zai magana gaban kowane ne ya ce assalamu alaikum, inda za a tambaye shi menene ya ce wannan ita ce asalin gaisuwar ɗan Adam lokacin Annabi Adam. Ko ku ba kwa so ku zauna lafiya? Yanzu taron nan da ake kuna so kafin mu gama a halaka mu? Ce a ya ce to shi yasa na ce assalamu alaikum. Wannan sallaman ba a wasa da ita, domin ladatta fauka tasawurina, ta wuce tunaninmu. Mun karanta a nan a cikin Nida'atul Rasul li ashabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya mutu da aka zo wani zai wuce masu sallama ya ce assalamu alaikum ahlad diyar, amincin Allah ya tabbata a gare ku mutanen wannan gida, minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Ya gama har ƙarshe, sai aka ba ɗaya dama ya ba da ansa na cikin makabartan, ya ansa masa sallama. Sai ya ce a ya aka yi da ba kwa sallama ba kwa ansa? Ya ce na ba mu da ikon ansawa, yau ne aka bani iko aka ce in ansa. Ya ce to yanzu me ke damun ku? Ya ce abu biyu ke damun mu, wanda suka fi damun mu abu biyu ne. Na farko sallaman nan, mun gano irin darajar da ake samu in an yi sallama ko in an ansa. Yau gashi muna ƙarƙashin ƙasa, ba mu da dama mu yi, ba mu da dama mu ansa. Wannan abu na damun mu. Na biyu shine rasa juma'a da muka yi, ba ma zuwa masallacin juma'a, ga ma ƙarƙashin ƙasa yau, wasu na nan a duniya suna ta tafiya masallaci, mu ban da mu. Mun gano cewa masallaci ranar juma'a idan mutum ya samu ya yi juma'ansa ya haɗa waɗannan sharuɗan da aka faɗi, ladar shi kamar ya je hajji da umra. To yau gashi mu a makabarta ba ma samu. Wannan shine duk takaicin wanda ke makabartan nan, abin da ke damun shi kenan, waɗannan abin da ya rasa manya-manya guda biyu. To mu kuma gashi nan muna raye a doron ƙasa, wani sun yi ma abin riƙon sakan riƙon po, ba su damu ba. To shine babban musiba, muntahal musiba. Ya fito ko? To da haka nan muka karanta ci wancan Nida'atul Rasul. Saboda haka mutum mai hankali a ce yana wasa da ranar juma'a, bai kula da ita ba, sai sadda ya ga dama ya je ya samu raka'a ɗaya da ƙyar, ko ya samu ma ya wuce masallacin. Yanzu yau da muka dawo masallacin muka bi can, wasu nisan su da masallacin ma malam ya kai daga nan zuwa gate. Su sun wuce masallacin ne can, suna ta sallar su can daban, saboda sun ƙi zuwa da wuri. Yanzu ne suke ta tsallako titi, an riga an tada sallah ana raka'a ta farko, suna ta gudu, kowa inda ya samu ya tsaya nan, kowa inda ya samu ya shimfiɗa nan, suna nan shagalallu ba abin da ya dame su. Kuma muka ƙara dawowa muka biyo ta nan, kuma muka ga wannan masallacin shi ma ana ta gudu. Da muka je can wurin muka shiga wani layi, sun datsa layin, sun yo har cikin layin suna ta sallah. Kuma ku kalli fa inda masallacin can yake, ku kalli inda mutane ke sallah wannan layin. To tsakaninsu da masallacin ya ka gani? Su kwata-kwata ba sa ma cikin ma jerin ma sallah. Domin sallan juma'a ba kamar sallar azhar bace ba fa. Ita sallar juma'a sharaɗi ne komin makarar da kai sai ka kai inda sahun zai joni da sahun na juma'an nan, ya taho ya taho ya taho kun haɗu, ya taho ya taho kun haɗu. Amma kawai ka samu wani wuri kawai kai tsugunna can ka zauna, kawai ka zo yawon banzar ka, kawai ka koma gida, ba abin da ka samu. Juma'a ba wasa ba ne, ba kamar azhar bace, ba kamar sauran salloli bace. Dole ne sahunta sai ya haɗu da sahu, dole ne sai sun zama muttasilan. In ya taho daga ciki ne, to tun inda ya fito, duk inda ya fito sai ya jonu, duk inda ya fito sai ya jonu, har ya kai ga inda liman yake kenan. Amma guntu guntu can, guntu guntu can, kawai sun dozo yawon banza sun koma gida. Ya fito ko? To kuma sannan ga gine-gine ma sun tare mutane. Masallacin juma'a ko kusa da wurin kake ka fito ciki, kamar yadda zaka gani a muktas, kai ka fito cikin masallaci sai ka samu wani ɗaki a gefen masallacin ko gida a kusa da masallacin, sai ka shige cikin zauren ka ce kai sallar juma'a, ba ta yi ba. Dole sai ka fito, ka sahunka ya haɗu da sahu. In ko sahun ne ya fito ya shiga har zauren, wannan shikenan. Amma ka shige wani zaure ka ce saboda rana, kuma ga masallacin can ga mutane can, kai daban nan cikin zaure can wurin, to ka dai sallar ka. Wa alaikum salam.
Yau na ga wanda suka fi sun dangana sallah tun daga unguwar Kanawa.
To kaji ko? To kaji, to kaji yau.
An na tambaye su. Wani masallaci ne a nan, wai ga masallacin da suka nuna mun.
To kaji ya ce ya ga wasu wanda suka bi sallah a masallacin Stambello, su suna cikin unguwar Kanawa, sannan kuma suna bin sallah a masallacin Stambello. Can yi wani masallaci ne nan, suka ce ga masallacin can. Wannan izgili da addini ne, wasa da addini ne. Kawai sallan dai kamar an ce dole su zo su yi, tunda dole ne sun zo, bari su yadda suka ga dama. Sun dai zo sun yawon banza sun koma.
Kamar kasuwa malam, shagon inyamurai za su shiga malam, ya ko da rediyo suke kashe za su sallah.
Ai malam kai dai ka ƙyale, in muka yi ta ma magana nan ba za mu je ko ina ba. Ku yi masu wa'azi. Saboda haka dai shine wannan abun nan ɗinsu.
Wa salamun, saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu, ala ibadihi, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Shi salam ɗin mun gama karantawa ko? Sai wane ne ala ibadihi alladhina istafa? Akan bayinsa wanda ya zabo, ai istafa, ai Allahu li risalatihi wa iblaghi da'watihi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya zabo da bashi sako, wa iblaghi da'watihi, da isar da kira, ila ibadihi, zuwa ga bayin Allah, li ya'buduhu, saboda su bauta ma Allah shi kadai, fa yakmalu wa yas'adu ala dhalika fil hayataini, saboda su kammala, su zama cikakkun bayi, wa yas'adu, kuma su rabauta. Kenan wannan yana nuna mana ba abin da zai sa bawa ya zama cikakken bawa ko baiwa ta cika cikakken baiwa sai ta hanyar imani da Allah da aiki na ƙwarai. Mutum ya imani, ya aikata aiki na ƙwarai. Ɗazu muka yi magana cewa idan mutum ya imani da Allah yana aiki na ƙwarai, to ya samu miftahu darus salam, ko an ba shi makullin darus salam, wancan gida na aminci. Allah, muna roƙonka ka samu daga min ahli daris salam bi mannika wa karamika, innaka waliyyu dhalika wal qadir alayh. Saboda haka wannan za su samu ai abu biyu na duk hayataini, rayuwarsu duka biyu za ta yi albarka. Saboda haka wannan ne ala hayataini. Ya fito ko? Akwai namba na uku. Qala ba'dhum alladhina istafu min hum ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda aka zaɓe su ɗin nan su ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka gaba ɗaya a dunkule kenan. Waɗannan Allah ya zaɓe su. Wa qila humus sahaba, wasu suka ce sahabbai ne. Wa radda hadha bima huwa alhaq, amma an yi raddi, wa rudda kenan, wa rudda hadha bima huwa alhaq wa huwa, wato sai aka yi raddin wannan magana, amma kuma shine gaskiya cewa annal ladhina istufu, waɗanda aka zaɓe su, hum rusulullahi alaihimus salatu wassalam, su ne manzannin Allah. Wa fil aya ta'limu adabin rafi', wa cikin wannan aya akwai ta'limu adabin rafi', akwai wata karantarwa ta wani ladabi mai daraja. Wa huwa anna man iftataha kalamahu mudhakkaran, ay mudhakkar ko wannan zabun nan ɗinsa, aw wa'izan, duk wanda ya zai buɗe maganansa idan zai yi jawabi, yana mai wa'azi ne ko mai tunatarwa ne zai yi wa'azi, aw mu'alliman darsan, ko wanda zai karantar da wani darasi, yaftatu kalamuhu bihamdillah, ya fara kenan da cewa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Eh, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kun ga an koya mana inda za mu riƙa yi. Saboda haka sai a riƙa tuna mu in ba mu yi ba. Mutum zai fara magana ya ce ba abin nan bai fara da gode ma Allah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shi Malam Usman ya ƙara cusowa dai, na ji abin da ya ce, kaga amfanin shukuru ko? Kaga sun fara, in ma an ce zaka buɗe magana ko zaka yi tunatarwa ko zaka yi wani wa'azi, to ka fara bihamdillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga nan kawai ma mutum in ya tashi daga nan, ko daga nan bai ce komi ba, da shi da ya faɗi da waɗanda suka faɗi, an jawo masu babban alkhairi. Ko bai ƙara faɗin komi ba, daga nan wurin aka samu ya ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, wanda suke zaunan nan duk wanda ke faɗake zai ce sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi kenan gama samun alkhairi daga wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganan salati ɗayan nan da zaka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka in mutum yayi wannan ya samu babban abu. Saboda haka wannan nahar khair ne babba. Wa qawluhu ta'ala Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah ne yafi ko abin da suke hada shi da shi? Ana ma kwatantawa. Akwai nahar Allahu da aka ce a wannan istifhamun ne taqriri, wannan tambaya ce dan a tabbatar ne, ba ana shakka ba ne, ba ana so a ji ba ne abin da ba sani ba. Wa huwa ilja'ul mukhatab ila al-iqrar, shine a jawo abokin magana saboda ya tabbatar da abin da ake so a tabbatar. In kuna magana da mutum ka ce haka ne ko ba, dan ba haka ba ne, dan ya tabbatar, shine ila al-iqrari, wato ya iqrari da abin da ya faɗi. Wa khairun huna da aka ce laysat bi ma'ana afdal, alkhairin nan da aka yi magana ba ana nufin shi yafi ba ne, saboda ba zai yiwu ma a kwatanta wani da Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ba a tunanin ana magana Allah ya tunanin akwai wani abu mai alkhairi har da za a ce shi yafi. Ina fata an gane. La khaira albattata fi alihatil mushrikin, domin babu wani alkhairi kwata-kwata ga abin da mushrikai suke bauta mawa kuma suna hada da Allah, ba wani alkhairi tare da su, dan ba su iya masu komi ma, in ma su ma kansu sun cutu ba su yi ma kansu komi. Ku kalli lokacin Amr bin al-Jamuh da aka zo ana jefar da gunkin gidansa, har sai da aka jefa cikin rijiya mai kare, ga jagwalgwalo ga komi, amma bai ma kansa komi ba. Wannan ta dalilin nan ya musulunta. Wa inna ma min babi ihamil khasmi, wannan kawai an faɗe shi ne ta babin yadda za ka sa ka jawo hankalin mai magana, ka sa shi ya yi tunanin kaman Bi annahu ya'tarifu lahu bima ya'taqiduhu min khairin fi ilahihi, akan cewa shi yana da wani tunani, zai iya yiwuwa ka nuna masa shin ma abin bautan nan naka akwai alkhairi a ciki. Dan in ka nuna mai kwata kwata abin da kake bauta mawa babu abu, sai ya ce to riƙe naka, in riƙe naka, kaga ba zai ma saurare ka ba. To amma in ka kwatanta mai, to yanzu abin da Allah ne yafi alkhairi ko abin da kake bauta mawa shi yafi alkhairi, kaga ya ji kamar ma ko wani abu ciki, to sai ya saurare ka dan ya ji sauran maganan da zaka faɗi. Kaga daga nan sai ka gwabe shi kawai, shikenan magana ta ƙare. Ya fito ko? Maimakon ka gaya mai maganan da ba zai ji sauran ba ma. Ai kaga can baya da muka yi maganan huruful muqatta'a, an ce daga cikin mahimmancin karanta su shine mutane ba su taɓa jin an yi karatu da su ba, ba a taɓa yin karatu aka faɗe su ba. Saboda haka suka ce a daina sauraron Qur'anin nan, la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Saboda haka kada ku yi gaban nan ba. Sai aka ce to in sun san wasu ba su san wasu ba. Saboda haka aka zo karatun Qur'ani sai a ce alif lam mim, su ce a me za a faɗi kuma wannan, ba mu taɓa jin magana mai kama da wannan ba. Sai a saki abin da ake so a faɗi. Aka ga sun gane wannan, to yanzu sun san wannan, in sun ji wannan sai aka ce alif lam mim sad. To da ba wannan muka ji wannan nan. Wani wurin alif lam ra, a'a, to aka yi ta yi, aka yi ta yi. Wani wurin ma ka ɗauki harafin ɗaya aka ce qaf, sad, nun, a sai to shikenan sun ji ɗaiɗai. To hamim, kai, yasin, kai, dole wannan fa abu a ji. So sai suka yi ta ji daga nan, su ji sauran dole. Ba su taɓa jin, Balarabe bai taɓa jin wani sauti da aka karanta shi da wannan huruful muqatta'a ba kafin zuwan Alkur'ani. To haka dole sai su saurara, sai su ji saurare, su saurara, su ce kai, lalle abun nan wani abu ne wanda ba su sani ba. Sannan kuma aka rufe sirrin. Da sun gane ma meye a ciki, shikenan sai su ce sun huta. To sai su fara neman wai nun ɗin nan, to me ma'anarta? In an ga dama a ce masu to ana ganin kaza, an ga dama a ce ba wani, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, mu ma ba mu sani ba. Saboda haka ko wani abu da Allah ya ɓoye, ba mu san me yake nufi da ya ce nun ɗin nan ba, me zai faru ko me za a yi, ba mu sani ba, mu dai mu kiyaye shi. Ta daga nan ba shikenan ba. Ya ce qaf, to me ma'ananta? Ba mu san abin da za a yi ba. Kashe mu zai, me zai mamu da ya faɗi qaf ɗin nan, menene? Mu saurara dan masifa za ta sauko ko me? Shi ya ban masaninsa, mu dai kawai mu bi umarninsa, mu ban masa sirrinsa, shikenan. To dole ko a nemi a tunanin ana kai, ashe ana cikin wani abu. Khairum, ai wannan aka ce saboda haka wannan shi a fili yake. In za ka jawo hankalin mutum kai mai wannan, wa yasma'u wa yata'ammal, sai mutum ya yi shiru ya saurara, allahu yahtadi, wataƙila mutum zai shiryu ya gano wannan. Aw huwa mithlu qawli sha'ir, ko kuma irin maganan mawaƙin nan da ya magana ya ce atahjuhu wa lasta bihi bi kuf'in fa sharrukuma li khairikuma alfida'u. Yace a za ku zage shi ku yi maganan banza, walastu bi lahu bi kuf'in, walasta bihi bi, zaka zage shi, atahjuhu, zaka zagi wannan mutum, walasta bihi bi kuf'in, bayan kai ba sa'an shi ba ne, kai da shi bambancin ku da nisa. Fa sharrukum, dan haka yanzu sharrin ku, li khairikuma fida'u, to sharrin ku da alkhair yanzu ya zama fansa kenan, ko alkhairin da kuka yi yanzu ya zama fansan sharrin da kuka yi. Kaga yanzu inda sharri ka da aka gaya mai ba zai sai ji, to amma an ce ashe suna da wani alkhairi kenan. Amma mahallu shahid dai wannan maganan da aka yi na cewa ana faɗi ma mutum wata magana dan yana da mummunan hali, yana da kaza, amma a kawo cewa yanzu kenan sharrin ku ya ɓata alkhairin da kuka yi, to kenan kun samu wani abu kenan. Saboda haka sai saurare ka ma ya ji, to dama muna ma da alkhairi, ashe mu ma muna da amfani. Ya fito ko? Amman khalaqa as-sama, wannan saboda haka ai Allahul khaliq ar-raziq al-mudabbir al-qawi al-muntaqim an a'da'ihi al-mukarrim li awliyaihi, ay ibadahu khairun ay liman ya'buduhu biha ay am ibadatu man yushrikuna. Shin Allah tabaraka wa ta'ala, shin Allah al-khaliq wanda shine mahalicci, ar-raziq wanda shine mai azurtawa, al-mudabbir wanda shike gudanar da abubuwa su caccan, al-muntaqim wanda shine mai azaba ga bayinsa wanda suka yi ba daidai ba, al-qawi mai ƙarfi, al-muntaqim wanda yake yin azaba ga bayinsa wanda suka saba masa, muntaqim min adaihi wanda yake yin azaba ya ɗauki fansa ga makiyansa, al-mukarramu li awliyaihi wanda ke karrama masoyansa wanda suka yi masa bauta. Ai wannan wanda ibadatuhu, shi Allah mai wannan irin wannan sifofin, ibadatuhu khairul liman ya'buduhu biha, Ibadarsa ita tafi alkhairi ga wanda ya mai bauta da abin da ya ce, am ibadatu man yushrikuna, koko ibadan waɗanda suka haɗa Allah da wani, kuma wanda suka haɗa ba su da amfani, ita tafi ko wannan tafi? Amsa fili take, mutum ya san wannan ita tafi, domin ka bauta ma wanda bai san ma amfanin kanshi ba, ba ma zai iya kansa amfani ba, balle amfani wanda ya bauta masa. Ya za a kwatanta da bautar wanda yake shi ko shi ne ma mahaliccin farko, shi ya halitta ka, shi yake azurta ka, shi yake ciyar da kai, yake shayar da kai, yake azurta ka, sannan kuma rayuwarka a hannun shi take, in ya ga dama ka mutu, in ya ga dama ka rayu. Saboda haka la budda min. Shi yasa a cikin wani abun nan da aka yi wata addu'a, aka ce idan mutum ya zo roƙon Allah ya yi addu'a, ita ma irin waccan ce, ba wanda ya roƙi Allah da wannan face Allah ya karɓa masa. In ka ce Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa tut'imuni wa tusqini wa tumituni wa tuhyini, an ce ba wanda zai addu'a da wannan ya jinjina ma Allah da wannan kalmomin face Allah ya karɓa masa wannan addu'a. Saboda kaga kenan tauhidin rububiyya ka tabbatar, Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tumituni wa anta tuhyini, duk tauhidin rububiyya ne gaba ɗaya. Amma jinjina ma Allah da kai da wannan ka yarda, Allahumma anta khalaqtani, ya Allah kai ka halitta ni, wa anta tahdini, kai kake shiryar da ni. Wasu nan suka ce hidayan ma kala biyu ce, nan hidaya ce, hidaya ta addini ko hidaya ta abin da zaka ci ko ka sha, a shiryar da kai kama gane abin da zaka ci ko ka sha din. Bayan halitta ka an shiryar da kai, an shiryar da kai, wannan shiriya ta addini da shiriya ta ka gano abin da zaka ci a bambance ma da wanda in ka ci zaka mutu. Dan akwai wani abun yanzu kana kurɓar ganyen shi, kana cizon ganyen shi, to sai dai kaga an zo a yi sallar gawa kawai ka mutu. Aka bambance ma tsakanin wanda zaka ci ka mutu da wanda zaka ci ka rayu, sannan kuma aka shiryar da kai shirya ta gane addini. Sannan ba haka nan, wa anta tut'imuni, kai kake ciyar da ni, wa tusqini, kake shayar da ni, wa tumituni, kake kashe ni, wa tuhyini, kake raya ni. Ba wanda zai addu'a da wannan aka ce face an karɓan masa. Yau fa ga abun nan, Malam Sani, ga lakani nan yau sosai ana ta ba da, maimaita mu ji. Ai dama ba ma tare ne ma. Mu je, mu je, Malam Sani. Na saboda ka da Malam Sani ya bi wani ziri. To saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗin da ake da muhimmanci mutum ya riƙa ƙoƙari yana hararo su wajen addu'o'i. Yawa mutane sai su ta koke suna cewa to ai muna ta roƙon Allah ba ma maganin abin ba ma, to ai ba ma yin abin da aka samu, addu'a ma kanta ba mu iya ba ma, muna ta yin abin da muka ga dama ne wajen addu'an kawai. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu yi mu roƙi Allah nan, ba ma bin hanyar roƙon ma, to ya za a samu? Ya za a samu? Sai dai kawai in ya zo zuwa ga abin nan kawai ya fito ko ina ne. Fa qawluhu ta'ala amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an. Wane ne nan ne ko? Eh, nahar ko? Nahar. Amman ɗin nan almun am ɗin nan almunqati'a bi ma'ana bal lil ittirabi. Nan ba amman ta abun nan ba ne, lil ittirabi ne wajen ma'ana ko intiqali na magana. At-tahakkumi irin kaman ana masu na gatse ne lil istifhami taqriri, saboda a tabbatar da maganan da ake so. Ai ana magana ne ai allazi khalaqa samawati wal ard, wanda ya tama abun nan ba Allah shine wanda ya halicci sammai, allazi khalaqa samawati ko wa atafa alaiha khair, sannan bayan haka nan ya sawo alkhairi a ciki ya zuba maku wannan khairun wa ahaqqu bil ibada, shine wanda yafi alkhairi kuma shi yafi cancanta ku bauta ma, kar ku bauta ma wani wanda ba shi ba. Saboda haka wanda ya khalaqa samawati wal ard wa anzala lakum minas sama'i ma'an, sannan bayan haka ne ya sauka muku da ruwa daga saman nan, ay li hajatikum ilaihi, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya san dan adam zai buƙaci fa ruwa, shi yasa da aka halitta shi inda aka aje shi sai aka aje shi inda ruwa yake. Idan akwai buƙata kuma babu ma aka nuna mai dabaru da zai nemi ruwa, dan rayuwa ba ta yiwa in ba ruwa. In kuma kana so ka gwada, ka zauna inda ba ruwa kwana 7, ka je da gidan zai koma, ka je da za ku koma ku duka da cikin, in ba aka sa'a ba kafin ka ce kwabo al'amari ya lalace. Dan yanzu ni dai gida na san komin kyan shi in zaka kama haya, ka zo sai da ka shiga gidan kawai aka ce ma to gida, ka ce yayi yayi, aka ce matsala ɗaya ke gidan nan, ka ce mece ce, aka ce kwata kwata ba ruwa, ka biya kuɗi ka ci gaba da zama gidan. Yanzu na cikin Gwando sa akwai wani da na tabbatar da shi a gidan shi, ya zo gidan ƙofa gidan yayi tagumi, yau bai zo ba, yana zaune a wurin nan ya ga mu ya ƙara yin haka da kai, Ina ce mai yara ce ina jin ya gama, ya ce matsalan gidan shi ne nan wurin, amma duk dabarar da za a yi a samu ruwa abin ya gagara. An zo da masu gwada kaza, an zo da masu kaza, wurin nan a tadda dutse, nan a tadda marmara, nan a tadda kaza, kwata-kwata an rasa yadda za a yi da ruwan. Kaga wannan gidan mutum ya shiga ciki kwana 7 ba ruwa, balle gidan sama ba ruwa, balle irin waɗannan sewage ɗin nan ba ruwa. In ka zo wannan system ɗin, in an zo in an kwana ɗebo a bokiti ana kwara mai, bai yayi kamar in an danno shi daga jikin bututun nan. Ko ba ka ba ne? In ko ba ka ba, in an jima ka dawo ka bar abin da ka aje wurin nan, ka dawo in an jima, to sai dai a ga kuna tsere. To saboda haka ruwa babban ni'ima ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana, sai dai ba ma gane akwai ta. Mutum ya ga kullun ya ɗebo ruwan ne ya ga lafiya lau, bai tunawa da waɗanda yake gani suna jidan ruwan a bokitai ko suna jidar shi a mota sai ta kai masu in suna da hali su riƙa biya. To ko in aka yi shekara guda ana wannan aikin na jidan ruwa, to za ka ga wahalar da aka sha ba ya kaɗan bace. To balle yau mutum yana gidan sama kuma ruwa bai hawa wurin, sai ka riƙa zuwa daga ƙasa kana ɗauka kana kaiwa can, ko ana kana sa ana ɗauka. Duk wanda ka ɗauka ya ma wannan aikin bai saba, kafin wata 6 ya gudu. In dai zai riƙa ɗaukar ruwa yana kai muku sama, kafin ka daɗe sai ya gudu. Ko nawa ka ce za ka biya shi, sai ya riƙa ganin aikin da yake yafi kuɗin da kake bashi. Don haka sai dai ta ce a ƙara a ƙara, haka ji ba za ka iya ba, ka kasa ya tsere. Na'am. Saboda haka waɗannan, na kamar za ka yi magana, to mu tafi. Saboda haka waɗannan abubuwa ne. Saboda haka shugaban shukuru ya ce ashe kenan kaga nan ma kaɗai ya kamata a ce a kalla a nan, ko baka ce komai ba? To ya bada tana ƙyale ka ne mu wuce mu kawai. Saboda haka waɗannan abubuwa ina ne mu koma asali ko narjo ila al-asli. Saboda haka shine nan aka ce shine ba ku wannan ku samu ruwa li hajatikum ilaihi, saboda kuna da buƙatar ruwan nan ghaslan wa shurban wa suqyan, sannan ku abun nan ba ku sha, wato ku yi wanki, ku wanke jikinku, ku wanke kayanku, ku wanke tufafinku, ku wanke nawanin kuma. Yanzu uwa in ɗanta ya jagwalgwala ta malam da ta tashi ba inda za ta nema sai ruwa, inda za ta je ta wanko shi. Ita ma kanta in ta jagalgale ba inda take nema sai ruwa. Kowa in ya jagalgale ya daba daba, ruwan nan zai nema wajen ya wanke jiki, ya wanke tufafinsa. Wa shurban, sannan kuma shi ya sha, sha irin namu shine shurban. Wa suqyan, da kuma mu shayar da dabbobinmu, mu shayar da gonakanmu kuma ruwan. Shi muke samu, mu samu mai ban ruwa, mai ban ruwa da shi, ban ruwan kala biyu, ban ruwan dabbobi, ban ruwan abin da muke nomawa kuma shi ma mai noman rani, mai noman abubuwa. Ko kuma wanda zai zo daga sama ma shi kam ya hada duka ma da noman kowane, shi ma din na saman shi ke tsayawa, shi ake riƙewa a doron ƙasa har a samu kuma wanda za a yi ban ruwan ranin da shi. Duka wannan kyauta ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ta dalilin wannan fa ambatna bihi hada'iq, ta dalilin wannan ne da wannan ruwa ne muka tsiro maku da gonakai, ai basatina muhdiqa, aka zo aka ba ku gonaki waɗanda suke ba su duhu, an kewaye su bil judrani wal hawajis, an sanya masu katangu, an katange da kariya na wani daban, na kowa daban, na kowa daban, aka sa masu kariya. Saboda haka waɗannan kyauta ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Zata bahja, gonakin nan masu ban sha'awa, masu kyau, ay husn wa jamalin, ga sunan da ban sha'awa, ga kyau, in ka kalla sai sun burge ka. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, wanda ba ku da iko in ku ne da kanku ba ku isa ku tsiro da waɗannan itatuwa ba, ba ku iya tsiro da su da kanku, ba za ku iya ba. Ai lam yakun fi istita'atikum an tambitu shajaraha, ku da ƙarfin ku ba za ku iya tsiro da waɗannan itatuwa ba. Don haka kyauta ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. A ilahum ma Allah, yanzu akwai wani abun bauta tare da Allah ya jama'a? Amsa ita ce la wallahi. Muna rantsuwa da Allah ba wani abun bauta sai Allah tabaraka wa ta'ala. Muna gode ma Allah kuma da ya bamu wannan dama mu faɗi wannan babban magana. Bal hum qaumun ya'dilun, su waɗannan mutane ne waɗanda ba su da hankali, domin suna daidaita wani da Allah tabaraka wa ta'ala, suna hada Allah da wani. Ayushrikuna bi rabbihim asnaman wa yusawwunaha bihi, ay fil ibadati, suna hada Allah ubangijinsu da gumakansu, suna hada Allah da gumaka. Wa yusawwunaha bihi, suna daidaita su da Allah fil ibadati, a wajen ibadojinsu suna hada Allah da wani. Wannan shine mummunan halaka. Akwai na har namba na huɗu, hadha istinafun ay kad natija lil kalam qablaha. Wannan magana ce mai zaman kanta, sabuwa ce, amma kaman sakamakon magana ne da za a yi gabanta, wanda aka yi gabaninta. Da anna ithbatal khalqi war rizqi lillah, domin tabbatar da halitta, a ce Allah shine mai halitta, war rizqi shine mai azurtawa, lillahi ta'ala. Wannan gaba ɗaya bi dalilin ko ina ku ne dalil, ina ku ne ba dalilin ba ne, bi dalilin La yas'u bidalili la yas'uhum illa al-iqraru bihi, da hujjan cewa ba abin da za su iya cewa fa sai dai su yadda da wannan. Dole ko dole su yadda Allah shike kaza, shike azurtawa. Ko ku kafirai sun ce a'a, dole su ba da amsa su ce Allah ne. Bi dalilin la yas'uhum illa al-iqraru bihi, da hujjar da ba abin da zai iya masu mafita sai dai su faɗi wannan. Yantiju annahu la ilaha ma'ahu, wannan ke fitar da sakamako kowa ya yadda cewa ashe ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Domin ko su an tambaye su waye masu kaza, waye masu kaza, kamar yadda aka yi magana wani, za su ce Allah ne. Waye maku kaza, za su ce Allah ne. Haka kenan tambayan nan da aka yi masu, wannan yana nuna an tambaye su ne da hujjar da ba wani dalilin da za su iya fita wajen wannan, sai dai su ma su yadda a gano cewa su ma a ransu sun gano cewa la ilaha ma'ahu, babu abu bautawa tare da Allah. Wal istifhamu nan inkari ne, wannan tambayan ta musu ce, za ku yadda ku ce akwai wani wanda ba Allah ba? Ai inkaru wujudi ilahun ma Allahil khaliqur raziq, wato shine ana musu, ana nuna masu kowa ya yadda a ransa cewa yayi musu, ko wani ya gaya masa yayi musu cewa za a samu wani abun bautawa tare da Allah, wanda Allah fa shine mai halittawa, shine mai azurtawa. Saboda haka baya yiwuwa a ce akwai wani abun bauta tare da shi. Wal jawabu shine amsa shine la ilaha ma Allah, babu wani abun bauta da gaskiya tare da Allah tabaraka wa ta'ala, babu shi. Duk wani wanda aka bauta mawa in aka hada da Allah, wannan na biyun ƙarya ne. Na asali na gaskiya shine Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ake kore kowa tabbatar da shi, la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? Wannan shine abin da ke nan cikin wannan, ya ba mu amsa. Sai mu koma ilal asli. Wa qawluhu ta'ala amman ja'ala al-arda qararan, wane ne ya sanya muku ƙasa ita ma ta zama wanda matabbata? Alqararu nan masdaru qarra yaqirru qararan, in an ce masdar ne na qarra, tabbata, yaqirru yana qararan. Ashewu idza sakana wa thabata, idan abu ya natsu ya tabbata a wuri sai a ce masa qarra kenan ko kuma qararan, ay sakana wa thabata. Wasifatul ardu bil qarar, an sifanta ƙasa da qarar, cewa an ce mata qarar, wannan mubalagatun ne fi sukuniha wa thabatiha. Wannan dan akai kololuwa a nuna ƙasa a natsa take. Ku duba fa ƙasar nan, ran nan muna misali nan, ruwa fa tsakanin shi da ƙasar nan ba wani nisa ke akwai sosai ba. In ka tona rijiya zaka ga ba wani nisa akai ba, in ka tona wani bohol din zaka ga ba wani nisa akai ba, an tadda ruwa. Kuma ashe kenan ƙasar nan fa kwance take saman ruwa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe ta. Mu ɗauko dingima dingiman kaya mu dora, mu ɗauko dingima dingiman gine-gine a dora mata akai, amma da ikon Allah kuma ta riƙe su bata motsa ba. Wannan babban ni'ima ce ta Allah tabaraka wa ta'ala, in ba haka ba zai yi ba. Saboda haka abun nan kenan. Saboda haka wajen natsuwar ta mubalagha fi sukuniha wa thabatiha, wannan kaiwa kololuwa ne wajen natsuwa da ƙasa take yi da tabbatarta, haythu la tataharrak wala tattaribu bi ahliha, ta yadda ƙasar nan ba ta motsi ko kuma ta riƙa girgiza da waɗanda suke samanta. Sai dai ran da aka so ta girgiza a wani wuri tana girgizawa, amma kullun tana nan a natsa shiru. Kai in kana bin ta ma kana hawa ka hau da abu mai nauyi, turkekiyar mota ta zo ta wuce da kaya lodi lodi, ka kalli masu ɗauko generators ɗin nan su zo su bi, wani lokaci wani wurin har sai sun riƙa latsa kwalta, in suka wuce sai ka ji motsin sun wuce kai ma da ka. Amma ƙasar nan tana nan tsaye kim, bata karkada da su, bata motsa ba. Wannan abu iko ne na Allah tabaraka wa ta'ala, in ba haka ba hada la yumkin abadan. Tattaribu bi ahliha ala mudal haya, kuma tsawon rayuwa zaka zo ka rayu, kai noma a bisa, kai shuka a ƙasa, kai gine-gine, kai gini, kai kaza, kai kaza, iya rayuwarka gonan ma wurin kakanka aka gado ta, ba a taɓa jin cewa ta burma ba, ba a taɓa jin cewa ta nutse ruwa ya hauro sama ba. Haka kake ta noma, ka gada ma wurin kakanka. Inna fi dhalika la ibra, wannan ba akwai abun lura sosai ya jama'a. Waɗannan ayoyi fa ana karanta su ne don mu samu mu riƙa tadabburi, muna lura da abin da Allah yake mana tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan da aka yi akwai babba, ba ta motsawa mudal haya fi hini annaha sabihatun fil fada, domin an shimfiɗa ta a sararin duniya, mutaharrika fihi kullu lahza, kuma ita ma tana motsa fa, tana tasbihi, tana an san ko a ina tana nan a kulli lahza. Fa subhanal aliyyil qadir al aziz al hakim, dan haka tsarki ya tabbata ga Allah al ali wanda yake shine maɗaukaki, al qadir wanda shine mai iko, al aziz wanda shine mabuwayi, al hakim sannan wanda yake mai hikima, yana sanya abubuwa inda suka dace da wurin. Ai qarra thabita, ƙasa ta tabbata tabbatacciya ce, la ta taharraku bi sukkaniha, ba ta motsawa da wanda suke zaune a kanta, wala tattaribu bihim, ba ta karkada su, tana tsaye daidai. Fa ya haliku, balle su halaka.
Wa ja'ala khilalaha anharan, sannan kuma aka zo tsakanin ƙasar nan cikin ta, ai fiha bainahuma, ai fi ma bainahuma, aka sanya tsakanin ƙasar nan aka sanya ruwa ko ta ina. Ai sannan bayan haka nan aka sa wa ja'ala fiha ay laha rawasiya, sannan aka sanya manya-manyan duwatsu, ai jibalan tathbituha, duwatsu wanda suke riƙe ƙasa ba ta motsawa, ta tsaya gam gam. An sa duwatsu su zama mata kamar wasu pillars ko dirako. Waja'ala bainal bahrain, sannan ma haka na aka sanya tsakanin rafuna guda biyu, ga su a jere suna haɗe, aka sanya al'azabu wal malh, aka sanya ruwa mai daɗi ga ruwa mai gishiri suna tafiya jere. Ka ɗebi can wurin ka ji gishiri, ka ɗebi nan ka ji wanda yake mai zaƙi, kuma ba su haɗe ba. Aka sanya hajizan, ay hatta la yahtalit al milhu bil adabi fa yafsudahu, ta yadda mai gishiri ba zai haɗe da mai daɗi ba, sai mai gishiri ya ɓata mai daɗin, aji ya lalace. Don ruwa mai zartsi bai shawo, ruwa mai gishiri bai shawo. Sannan ruwa mai gishiri kuma baya fitar da shuka, ba a ban ruwan shuka da shi, mutuwa za ta yi. Saboda haka aka sa ruwa wanda ya dace. Wannan kyauta ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan ruwa mai gishiri ma ko wanka ba za ka ji daɗin shi ba, don in akwai gishiri to sabulu ma baya kamawa gaba ɗaya. Duk abin da za ka wanke kaya, in ruwan nan akwai gishiri a ciki, gishirin nan ya yawa, ko ka saba kumfa, ka saba kumfa ba za ta yi ba, ko ta jikinka ko ta kayanka. To haka wannan babbar kyauta ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Mu gode ma Allah akan waɗannan ni'imomi, mu riƙa hararo su a cikin zukatanmu. Ya fito? Akwai nahar nan ma na shida. Inna hadha alhajis laysa jisman ghayra alma. Wannan katangan da aka sa ba wani jiki ba ne aka yi in ba ruwa ba, ba wata katanga ce aka sa ba ko aka sa wani gini ya tare wannan ruwan, ya tare wannan ruwan. Jere suke ma, suna tafiya jere. Da za ka tsallako ta nan za ka shiga ta nan, da za ka tsallako ta nan, amma ga su jere. Amma mai gishiri bai fada cikin mara gishiri ya lalata shi ba. Wannan babbar kyauta ce. Innama huwa tafawutu thaqali an-nisbi, kawai wannan an yi magana ne na bambanci na tserewa na nasba ta nisbi kawai, likhtilati ajza'il ma al-murakkab minha, wanda yake dan ruwan ya kada ya haɗe. Ana magana yadda ba za su haɗe ba, kada su haɗu. Minha al-ma'u al-malih, saboda akwai ruwa mai gishiri, wal ma'ul azab, da ruwa mai sanyi. Fal hajizu hajizun min ta'imaihima, wannan ci an sa shamaki ne daga ɗanɗanon su kawai, kada wannan ya shiga cikin wannan. Walaysa jisman akhar fasilan bainahuma, ba wani abu ba ne aka yi babba wanda ya raba tsakanin su, a'a, suna haɗe amma aka ware kada mai zaki ya shiga cikin mai gishiri, ya shiga cikin mai daɗin nan, kada mai daɗin nan ya shiga cikin mai gishiri, kowa ya tsaya matsayinsa. Hadha bi qudratillahi tabaraka wa ta'ala, wannan da ikon Allah ne. Ya fito ko? Wannan shine abun nan ɗinsu. Ai hatta la yakhtalita. Ai a ilahum ma Allah, yanzu akwai wani abun bauta wanda ba Allah ba ya jama'a? Wal jawabu wallahi la, ansa shine babu, ba la ilaha ma Allah, bal aktharuhum la ya'lamun. Matsalan shine da yawa mutane ba su gani, ba su sani ba. Ai walau alimu lama ashraku billahi a makhluqatihi, inda sun sani, da mutane sun san wannan da gaske, da ba za su taba hada wato Allah da abin halitta ba, ɗauko Allah halitta. Domin ko a gidanku, ko ba mai aiki ba, ko ɗanka ne, mutum ya ce shi yanzu fa bai ganewa tsakanin kai da ɗanka duk kun zama daidai, sai ka ji wani ƙaiƙayi, ya aka yi kuma na dawo daidai ni da ɗana? Sai ya tambaye, sai ka ji wannan zuciyarka ta tambaye ka wannan. To balle mai aikin gidanka, leburanka ko direbanka, wasu su zo ko matarka ta ce ba ta gane ko fa yanzu kai da mai aikin nan duk kun zama daidai, ta kwana gidan nan ran nan? Ko za a yadda ka bata ta kwana gidan nan, ta ce da kai da direba duk kun zama daidai, ka bari ta kwana gidan? A ran nan sai ta kwana gidan direba ya biya sadaki. Saboda ta yi mummunan ɓanna ta. Saboda haka wannan shine abin nan din, saboda haka ba zai yi ba. To ya za a zo mai hankali ko ya ɗauko mahalicci ya halitta shi da ya haɗa shi da bayansa ya ce su zama daidai, har ya riƙe masu aiki iri ɗaya? Wannan shine mummunan hamaka. Ya fito ko? Ina ne? Wa qawluhu ta'ala amman yujibul mutarra idza da'a. Wane ne wannan? Kaman ana magana ana jawo hankalinmu ne fa. Idan mutum ya shiga, wane ne yake an sama wanda ya shiga cikin halin kakanika, ya shiga cikin matsatsi? Ai almalhuf kenan, wanda ya shiga cikin halin kakanikayi, wane ne yake ansa masa idan ya kira shi? Ay liyakshifa durrahu, saboda ya masa maganin abin da ke damunsa na kunci ko na matsatsi. Wa yakshifu su'a, sannan ya kare shi daga, ya nisantar da shi, ayyubiduhu, ya nisantar da shi daga abu mara kyau. Wasu'u ai huwa ma yasu'ul mar'u. Shi in an ce su'u, menene su'u? Shine duk abin da zai bata wa mutum rai, mutum ba zai ji daɗi ba. Min maradin, na rashin lafiya ne, wa ju'in, yunwa ne, wa atashin, da kishirwa ne, wa qahtin, ruwa ne babu a sama, wa jadabin, Ƙasa da sama ba ruwa duka gaba ɗaya. To wannan abu ne wanda ɗan adam baya jin daɗin shi. To wa za a roƙa in an shiga cikin wannan halin? Allah tabaraka wa ta'ala ya kamata. Akwai na har namba na 7. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma ya ce al-muttarru huwa dhu daruratul majhud. Wato in an ce muttarru shine wanda larura ta kama shi, yana cikin wani halin kakanika, yana wahala. Wa daruratu hiya al-halul ay mahwija ay ila al-ashiya, shine halin da mutum ya koma yana da bukatan abubuwa wanda suke masu tsanani, sun shiga cikin abun nan su muhawwaja ila al-ashiya al-usra ay husul al-usratul usul, shine lokacin da mutum yake buƙata akan wasu abubuwa al-usratul husul wanda suke da wahalan samu, mutum ya je yana da buƙata ga abubuwan da suke ga su nan bai same su ba, wanda kuma ba iya maganin su sai ka koma wurin Allah ko ka samu mafita. In kuma baka same su ba su zama bala'i. Kal ju'i, kaman yunwa, wal marad da yun abun nan ba ju'i yunwa, wal marad da rashin lafiya, wal khawf da tsoro. Ka kalli yadda muke cikin tsoro yanzu. Wa nahwihima min al azubati wa qillati dhatil yadi. Mutum ya koma misali ya koma abun nan ba daga uzuba, wanda gwauro wanda ya zama na bashi da aure, bashi da buƙata, ai yana da buƙata, buƙatar shi ba da yawa. Wanda ya auren kwanan nan ai ya gano jiya, wanda ya aure da ya buga mana misali nan cewa ya gano wanda ashe bai da aure kaman a kai farmaki ne sariya sai kai ka bace a can, kaman a tafi yaƙi ne da kai, da aka je yaƙi aka kai farmaki kawai sai kai ka bace a wurin. To yanzu ina za ka? Ka dawo gida ne ko ina za ka nufa? In ka bi ta nan abokan gaba suka haɗu da kai fa danginka sun ɓace ma a daji. To aka yi ce kwatankwaci wanda bai da mata. Da can ya ce zai je Abuja, yanzu da aka ce shi aka ce to Abuja, ya ce yanzu nan ne Abuja, shi kan ba shi ba Abuja kuma yanzu tun da dai ya samu mata. Dama rashin mata ne, ba shi da kowa, bai aje kowa ba, inda aka nemai zai je. Amma yanzu ina, ya ce ba shi ba Abuja, yanzu nan ne Abuja. To aka yi ba da misali ce ai wannan abu to yanzu sai dai nadaman dadewa ma da aka yi ba a yi ba yake. Saboda haka wannan abun nan babba ne. Ɗaki kaɗai sai an share sau uku. Ya ce ɗaki kaɗai, shi abin da ya bashi mamaki, ashe haka ake kawai in kai aure ɗaki ma kaɗai har sai an share sau uku a rana. Tab, wannan abu ashe babbar gara, ɗaki kawai sai an share sau uku, gado ma sai an gyara sau uku, kai duk ɗaki gyare, ɗaki gado gyare har sau uku a rana. Ya ce tab, kai abin babba ne. Ya ce ga babban abu kuma, wai sai a zo a zuba ma ruwa cikin wasu 'yan ƙananan kofi kuma ruwa mai sanyi. Tab, a ji ai mun sha karatu, sha karatu na to. Ya ce wannan 'yan kofin nan 'yan ƙanana da ake zuba ma mutum a ruwa kuma ruwan nan mai sanyi, ya ce shi kaɗai ya isa. Ya ce aka rabu kalla abu fa da nauyi dan dai kawai kada. Na ce a tsaya nan. Ya ce kafa a manta da fa inda zai je ya kwana a kasuwa fa ba fa wanda zai tashi da daddare ya ce ina wane. Ya ce amma yanzu nan da dare ya yi nan wurin sai kaga ana waya ana ina ka tsaya ne, ina ka tsaya. Da fa in zai kwana a kasuwa ce wallahi ba wanda zai tambaya. Kuma yanzu wanda bai gaisa ma da shi a masallaci kawai da ya gaisa da shi ya ce assalamu alaikum, sai ya ce to ya iyali. Ce a'a, da ba mai magana ko gaisa da shi. Kai ashe abin dan babba ne. To ashe wanda ya yi tuntuni sai ya ƙara gode ma Allah, wannan ashe babban ni'ima ce. Ba ka gane ni'ima wani lokaci sai wanda bai da ita ya gaya ma yanzu da ya samu, ko kuma kai in ka rasa ta ka gano. A ce addiddu yuzhiru husna haddiddu wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya. Kullun kishiya abu shike nuna ma daraja abu. In da can abun nan ba ga kishi, kaga dai ango ya ce shi bai ma san ashe daki har sau uku ake gyara shi ba rana. Ka gani? To inda mun ɗauko hoton ɗakin ango kafin wannan lokacin kawai ai da mun yi kallo. A ba za mu faɗi bai wannan maganar bai ɓatattu. Ayali. Ta ango dai yau ko da asuba jiya na ce mai ango nan fa kake kwana kullum, kuma yanzu yau ka ce za a yi karatun asuba ka ce da Allah bala dai haƙuri in je kwana gidan nan yau da asuban nan za ka gani. To ba mu ko gan shi ba sai yanzu. Ta mu ga ango ba sai yanzu. Ya ce ai ina, ai zai zo kawai shi da ɗan maraba, shi da shugaban masu godiya su fafata. Ina ashe ina shugaban masu, ai yanzu shi ya ma koma can kawai. Na tambaye na ce to kai yanzu wanda kake? Ce tab, babin masu godiya yake kawai. Ya bar wurin kwana da dai babin ku yake, babin masu haƙuri. Amma yanzu na tambaye shi na ce to yanzu kafin ka tafi yanzu tunda ka yi gaya mana babin wanda kake. Ce ina, Ai shi yanzu da ma zai samu da ya anshi kujerar ma shugaban masu godiya, saboda shi babin masu godiya yake yanzu. Amma ya haƙuri, eh, saboda ya haƙuri. To ka gani, aka iya zuba ta, ai shi ne wanda karatun kawai. Saboda haka ni'ima ce, muna fata, muna addu'a da mazan da matan ma, tunda ko ba matan masu abin nan akwai iyayensu ai a nan. Muna addu'a, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da wannan zaman da muke yi, wanda duk yake matashi ko matashiya waɗanda suke buƙata aure, muna fata Allah ya azurta kowa da mutanen kirki, ko waɗanne mutanen kirki, matan mutanen kirki su ma su aure mazan kirki, su ma mazan Allah ya azurta su da mata na kirki su yi aure don a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na tambayi wani ran nan, wani malami ya kira ni, dattijo ne, na girma maganar shi, magana muke da yawa a ciki, amma an tambaye, ya ce kai aure ba a wasa da aure, saboda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanyar da al'umma za su bunƙasa, al'umman nan tashi, ya ce yana jinjina ma aure, domin da shi ne ake samun tanasul, al'umman shi na ƙaruwa, suna yaɗuwa, sannan kuma ta haɗa zumunci. Sai ka je ka auro mata daga wani wuri, ita ma ta auro miji daga wani wuri, dalilin auren nan an zama 'yan uwan juna. Duk abin da ya shafi wani sai wani ya tafi har gari ya garau ya je saboda dalilin aure, dalilin 'ya'yansu, zuri'an nan in mutuwa aka yi su taso wasu daga wani gari su zo su yi ta'aziyya cewa wanda ya auri wata wasu ya mutu, saboda haka sun zo ta'aziyya. Sannan duk wanda ya san su ya taimaka su ta'aziyya ta wannan dalilin wannan auren da kai, inda ba naka nama baka sani ba, kuma cikin su ba mamaki a samu mutumin kirki wanda ta dalilin addu'a sha gafarta ma. Ashe ka aure babban abu ne, muhimmi ne, gayatu ahammiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga mata da 'yan yara sun dawo, aka ce an kai amarya ko an ɗauko amarya, sai a ga yayi murmushi. Aka tambaye shi menene dalili, ya ce saboda da haka ne ake samun tanasul, da haka ne al'umman shi za su bunƙasa, al'umman su su yi yawa, har in an zo lahira ya alfahari da yawan jama'ansa. Muna fata Allah ka samu jama'a ta mai albarka, wanda Annabi zai alfahari da mu, ba wanda za a kora ba bayan mun gan shi a tare mu saboda mun saba masa, sallallahu alaihi wasallam. Haka muna addu'a, muna tawassuli, Allah tabaraka wa ta'ala ya wadata mu gaba ɗaya, ya wadata matasan mu, mazan su da matan su, saboda su samu su ma su yi wannan babbar sunna. Ga dai ango nan yana ta abun nan, mashika yana ta santin aure, ta abun babba ne. Ta na'am, yau ko ina a za bari daga to ai zai zo zai dawo ya sha maganin gidan kawa, shike da ba. Ina ne? Wa qauluhu ta'ala, ai shine na aka yi magana ko nan ba ta bakwai muka karanta mun gama ko. Al'uzub min al'uzubati, ka gani zama ba aure ba ƙaramin abu ba ne. Muna fata Allah ya azurta. Wato wanda ka gan shi ba shi da aure, mutane mu gane irin waɗannan abubuwan nan. Wani ba wai bai da buƙata aure ba ne, ko mace ko namiji. To kuma mu mu haɗu kuma mu riƙa hantarar shi, muna yi masa abun nan, sai ya ji yana jin dole ya riƙa jin baya jin daɗin abun nan, saboda shi ma da ya samu yanda yake so da ba zai zauna yanda yake ba, ko ita ma da ta samu yanda take so ba za ta zauna yanda take ba. To kuma sannan in mutum ya shiga cikin al'umma ya ji ana tsangwaman shi dalilin wannan, da addu'a ake masa da ya fi kyau. Yani kaga ana da shu'ur nashi kenan, ana nuna damuwa da halin da yake ciki, don haka ana roƙa masa Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗa masa, ya yalwata masa, ya ba sa mafita. Mu nan mun zo ne wani lokaci na daban wanda al'umma galibi shugabanni ba su damu da al'ummansu ba. Ku duba nan shekaran jiya muna ba da fa misali, duk da wancan babi ne daban, amma ana maganan wani fa wanda ake ce mashi Ahmad Talun, shi fa fitowa ya da safe, da sassafe zai yi tafiya ko zai je rangaji, sai ya tarar da wani mutum a daji da shi da ɗan shi matashi sun fito farauta da sassafe, ga tsananin sanyi. Ya ce ka kai ka san mutanen nan ba abin da ya fito da su farauta cikin wannan irin matsanancin sanyi sai talauci, sai babu. Ko ba haka ba ne? A ƙwaƙwalwa mutum ba zai gane wannan ba? Zai gane wannan, cewa dalilin fa da ya sa mutanen nan suka fito farauta cikin wannan matsanancin sanyi, kuma mutum magidanci har da ɗan shi sun fito matashi, ya taho da shi saboda su yi farauta su samu abin da za su ci. Ya ce tabbas yunwa ce, musifa ce ta rashi, ba su da shi, yunwa ta kama su, tunda har ga baba da ɗan shi matashi sun fito farauta cikin tsananin sanyi da sassafe. Saboda haka sai kawai ya umarci bawan shi ya ce ɗauki kuɗin nan da ke wuri na kawai ka ba mutumin nan. Ya ɗauki kuɗin nan maƙudai ya jefa masa akan ƙafafunsa, yana zaune a wani wuri. Kawai su sun zo za su wuce, kawai ya gan shi da kayan farautar shi, aka ɗauko kuɗi aka jefa masa akan cinya. Shi kuma da ya ga kuɗin nan, ya ga tarin kuɗin nan, ya ga irin kuɗin nan, ni ne da wannan kuɗin, sai daɗi kawai kashe shi.
Ya mutu kawai saboda murna. Shi kuma bai sani ba, ya wuce suka yi tafiyarsu. Da suka dawo kawai tare da yaron nan zaune yana ta kuka. Ya ce, me ya faru? Ya ce, babana ne ya mutu. Ya ce, wa ya kashe shi? Saboda shi sarki ne. Ya ce, wa ya kashe shi? Ya ce, ai wani mutum ne ya zo zai wuce, muka ga sun wuce kawai sai aiko wani cikin yaran shi kawai ya zo ya samu baba ya jefa masa kuɗi akan cinya. Murnan kuɗin nan da baba ya kalli kuɗin nan da halin da yake ciki, murna kawai sai ta sa ya mutu. Sai baba, sai sarkin ne ya ce, gaskiya ne, mu muka kashe shi. Da mun san haka ne da mun riƙa bashi kaɗan kaɗan. Samun kuɗin da ya yi saboda masifan da yake ciki ta talauci, da ya samu kuɗi, murna da ya yi ta kuɗin sai ta sa ya mutu. Da kaɗan kaɗan muka riƙa bashi bit tadarruj, saboda wanda bai saba da ni'ima ba, da ya same ta yakan ruɗe, shi yasa ya mutu. To kai ɗauki kuɗin mana ka je ka amfana da su. Ya ce Allah ya kiyaye shi, ba zai ɗauki abin da ya kashe baban shi ba. Shi kwata-kwata shi ba zai ɗau wannan kuɗin ba. Yana gani kuɗin sun kashe baban shi sannan shi ya ɗauka, ce ba zai ɗauki abin da ya kashe baban shi ba. To ku kalli wancan zamanin, lokacin Umar dan Abdulaziz an samu kuɗi da aka rasa abin da ma za a yi. Bayan an yi aiki, an gyara gari, an yi abin da ya ce a farko ya fara cewa a kira duk wanda yake da buƙata ya zo ya faɗi buƙatar shi a biya masa buƙata, wanda ake bi bashi ya zo a biya masa. Aka yi, duk da haka kuɗi suka rage. Ya ce a yi gyaran gari, aka gyara duk inda za a gyara, kuɗi suka rage. Ya ce to a koma wanda duk suke son aure, maza da mata, su zo a yi masu aure da kuɗin gwamnati. Aka yi aure, aka yi ta sanarwa, wane ne namijin da ke son aure bai da halin aure ya zo an shi kuɗin da za su ishe shi aure. Wace ce mace wadda take so ta yi aure tana tunanin kayan ɗaki, ta zo ta anshi kuɗi a yi mata ta ce kayan ɗaki ta yi aure. Aka rasa, kuɗi suka rage. Kai ƙarshe sai ya ce abin da za a yanzu, tun da an gama da al'umma na cikin gari, an gama gyaran gari, to a ɗauki wannan kuɗin a je a sayi abinci a riƙa zubawa a daji da tsuntsaye da dabbobin daji su ci, su ma su san Allah ya azurta mu. Mu ko yanzu mugu ko ya samu kuɗin shi, to shi wani ma bai ma ci ba shi ɗin kanshi ma, sai mutum ya tattara sai to balle mutum ya kai ma dabbobi. Ku dubo fa wannan irin abu. Aka ɗauki aka sai abinci aka ce a kai daji a zuba, tsuntsaye ma su ci, dabbobin daji su ci, ba sai sun riƙa nisan tafiya wajen nemo abinci ba don su gane Allah ya azurta mu. To ya ka gani mu ne mutum ya samu kuɗin nan? Ku duba fa wanda zai ɗebi kuɗi ya sa a soak away su ruɓe, ‘'ya'yan shi ma ba su ci ba. Wani ya ɗiba ya kai gidan gonan shi ya tara kuɗin, iyalin sun san ya kai kuɗin gidan gona, ya dawo ya mutu. Aka je gidan gona, to ina ya sa kuɗin a gidan gonan? An rasa daidai, shi ya rufe su ya yi alama, amma yanzu ya mutu, balle ya zo ya nuna alama. Don haka ana ta neman kuɗi. Ku zo da katafila kawai ta fafara ko ina a nemo ku ta ci kawai, shi kuma ya je ta yi ansa yadda aka yi samo su. Ba shi kenan ba? Gidan gonan komin faɗin shi, ai kuɗin sun isa a nemo katafilu su yi ta aiki kawai ko ta ina, dare ba rana a ta gine ne ko ina a gine a nemo kuɗin a gano, tunda dai an san ya kai gidan gona ya ɓoye. Kai, wannan musiba ma Allah ka tsare mu da ita. To saboda haka dai ku duba, mu koma ma Allah tabaraka wa ta'ala, mai ta roƙon shi ba mu mafita. Ina ne muke? Wa qawluhu ta'ala, na karanta nan ko, a ilahum ma Allah, an ba da amsa, qalilan ma tadhakkarun, tunanin ku dai kaɗan ne. Ana koma baya ko, wa hadha, ai ku kawo mana inda muke mana. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, Allah shi yake sanya ku ku zama khalifofi, ai ja'ala jailan yakhlufu jailan, Allah ya sanya ku ku zama wasu al'umma su gaji wasu. Wa hakadha al-mawjudu khalf, ay liman salafa, wa sayakunu salafan liman khalafa. Haka nan wanda aka samu yanzu su ma sun kwafi wasu ne. To haka mu ma ana na kwana tashi, wata rana wasu ne za su zo bayan mu. A ilahum ma Allah, akwai abun bauta tare da Allah ne hadda za a ce ai wannan banna? Ai wannan al-istifhamu nan tawbihiyun inkari, wannan tambayan da aka yi ita ma ta zargi ce, ta nuna musu. Ai inkarun an yakuna ma Allahi ilahun akhar, ana nuna kyama da musu cewa ba zai yiwu a ce akwai wani abun bauta ba tare da Allah. Lima qama ala dhalika min al-adillati wal hujaj al-madhkura, saboda abin da ya tsayu akan wannan na hujjoji da dalilai, an kawo hujjoji da dalilai waɗanda aka ambata ga suna fili. Wa ilahun marfu'un bima ta'allaqa bihi zarf, shi wannan a ilahun da aka ce ana masa rufu'a ne saboda abin da ke liƙe da shi na zarf, aw bi idmarin yaf'alu dhalika, ai a ilahun ma Allahi yaf'alu dhalika. Yanzu a kaman nan an ɓoye wani abu ne, amma dai da aka ce a ilahun ma Allah, ana nufin akwai wani abun bauta tare da Allah wanda yake maku wannan aikace aikace. Amsa ita ce la wallahi, babu kwata kwata.
Saboda haka aka ce, saboda haka bayan nan aka ce ai wannan ma Allah, ai wal jawabu la ilaha ma Allah, babu abun bautawa tare da Allah. Qalilan ma tadhakkaru, ai abin da kuke yi wa'aztuwar da kuke kaɗan ne. Ai ma tatta'izuna illa qalilan, ba ka wa'aztuwa sai yan kaɗan, bima tasma'una, na abin da kuke kaji ana karanta maku, wa tarawna min ayatillah, da abin da kuke gani na ayoyi. Ai da mutane na da tunani, da abin da suke jin da abin da suke gani ya ishe mu wa'azi, amma muna ganin muna ji ba ma wa'aztuwa. Gashi nan. Wa qawluhu ta'ala, amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, wane ne yake shiryar da ku ya nuna muku hanya da taurari, ta dalilin taurari in dare yayi, ay bil laili bin nujum, cikin da taurari, wa fin nahari, haka nan ayini, bil alamati dalla, da hujjoji waɗanda suke nuna maku, wal hadiya ila maqasidikum, wanda suke shiryar da ku zuwa ga inda kuka nufa. Duk inda za ku a nuna maku ga hanyoyi, ga taurari. Yanzu nan ba mu da ilimin abu ne, da can da ake tafiya dare kowace tauraruwa an san inda take. Idan wannan ta fito ta nan za su ce kudu ne nan, in wannan ta fito ta nan za su ce yamma ne, in wannan ta fito ta nan gabas ce, dan sun san kowace ina take fitowa. Karantawa ake, ilimi ne shi kanshi, ilimi ne na daban. A lokacin da can ba sai an duba agogo ba, in lokacin salamainin dare yayi, da an ga wata tauraruwa ta fito za a ce yanzu daidai wajen ƙarfe kaza yayi. Idan wata ta fito a ce to tauraruwa mai 'ya'ya ta fito, don haka kaza lokacin sahur ya kusa, ko in ko ya wuce a ce wani gamzaki ko wace ce, ga sunan dai sunaye daban-daban, sun san su da can saboda ba karatun abun nan ɗinsu ne. Amma an ce a yi amfani da su ne kawai ta wannan fannin, kada a yi amfani da su ta hanyar duba ko ta hanyar tsafi ko ta hanyar sanin da'awan gaibi. Ya fito ko? Sannan bayan haka nan aka kawo maku wannan, wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, wane ne yake aiko maku da iska wanda suna zuwa gaba gaba don su yi maku bishara cewa za a yi ruwan sama? Ai man yuthiru riyah, wane ne yake tado da iskoki? Iskoki mun saba da in an ce iskokai kamar iskokai abun nan ne, ba iskan, jam'in iska ne. Man yuthiru riyah wa yursiluha, wanda zai aiko su, tataqaddamul matar, wanda suke zuwa kafin ruwa ya zo, wa tubashiru bihi, sannan su bishara da cewa za a yi ruwa. Ay la ahada ghairullahi, saboda haka babu wani wanda zai wannan sai Allah. Idan saboda haka ne kuma a ilahun ma Allah, akwai wani abun bauta har yanzu da Allah wanda za ku hada da Allah? Wal jawabu la, la, amsa a la, kawai Allahu ne wahdahu al ilahul haq, Allah shi kaɗai ne abun bauta na gaskiya. Wa ma adahu fa batil, duk wanda ba Allah ba ƙarya ne kawai. Duk wanda ba Allah ba kawai ka yadda shi, ko shi wane ne ka yadda shi. Kuma in ka riƙe Allah tabaraka wa ta'ala, ya zama kana tare da Allah, to baka rasa komi ba. Wanda ko ya rasa Allah, kowa ya riƙe, ya riƙe huhun ma'ahu, aikin banza. Dan wata rana ko man son da yake ma sai kun rabu, ko dai kai ka mutu ka bar shi, ko shi ya mutu ya barka. Saboda haka wannan shi yasa aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce atani atin, mai zuwa ya zo ya gaya mai, ya ce ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, ish ma shi ta fa innaka mayyit, ka rayu duk yanda kake so amma ka san zaka mutu. Sannan bayan haka nan wa ahabib ma shi ta, ka so duk wani abin da zaka so amma ka san fa innaka mufariqu, za ku rabu wata rana. Sannan wa amal ma shi ta fa innaka majaziyun bihi, sannan kuma ka aikata abin da ka ga dama ma za a saka ma da abin da kai. Aljaza'u min jinsil amal, tamaman bi tamamin. To da haka za yi. Wa qawluhu ta'ala, ta'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka game da abin da ake hada shi da shi. Ai nazzaha ta'ala nafsahu an shirkil mushrikin, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake kansa daga shirkan mushrikai, ba ruwan shi da su. Asnaman, ai wannan min an shirkil mushrikina asnaman la tubdi wala tu'id, wanda la tubdi, da wanda mushrikai ke hada mushrikai ke shirka da abokan shirkan su, su sa gumaka suna bauta ma gumaka, wanda gumakan nan ba sa iya fara abu, ba sa iya maidowa, in an yi halitta ba su komi. Wala takhluqu wala tarzuqu wala tu'ti wala tamna, duka wannan gumakan haka ba suke, huhun ma'ahu, ba sa iya halitta, ba sa iya in halittan ta mutu su dawo da ita. Sannan wala takhluqu, ba sa halitta, wala tarzuqu, ba sa azarta kowa, wala tu'ti, ba sa badawa, wala tamna, ba sa hanawa. To me amfanin su kenan? Ba su da amfani, su ma kansu ba su yi ma kansu amfanin kowa. Naka duk wanda ya bauta ma wani Allah to ya shiga bala'in da ba shi da iyaka, ba zai fita daga ciki ba sai ya bari. In ko ya riga ya mutu a ciki to ya shiga bala'in da ba mafita. Allah ka tsare mu. Wa qawluhu ta'ala, amman yabda'ul khalqa, wane ne yake fara halitta asalan nutfatan, ay nutfan fil arham, tun tana digon maniya cikin mahaifa. Thumma ba'da hayatihi, sannan bayan ya mutu kuma yumituhu, ya kashe shi. Thumma yu'iduhu, sannan ya tado da shi.
Wa huwa ma'ana thumma yu'iduhu, shine ma'anan thumma yu'iduhu. Shi yasa kaga ɗazu ne maganan wancan, in kai addu'a ka faɗi waɗannan irin wannan abin ne ka jinjina, ka ce Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tumituni wa anta tuhyini. In ka gama wannan, ka gama jinjina abin da za a yi ma, kai addu'a ka roƙa ka gani abin nan ba ya fito ko? To shine wannan. Saboda haka in mutum ya wannan, yayi babban tauhidi, ya tabbatar da abu. Kuma dama tauhidin rububiyya shine awwal, thumma tauhidul uluhiyya thaniyan, thumma tauhidul asma'i wannan wasifati thalithan. Wa man yarzuqukum minas sama, wane ne za yake azurta ku daga sama? Bil matar, wal ardi, ai wannan, sannan a ƙasa kuma bin nabat, shi kuma da tsiro. Wal jawabu Allah, ansa shi ma shine Allah. Idan to tunda haka ne, a ilahu ma Allah, akwai wani abun bauta kuma tare da Allah wanda baya komi? Wal jawabu la, la, amsa ita ce ina, babu. Wa in qultum hunaka alihatun ma Allah, in kau har ma kun yi ganganci, kun yi jara'a, kun an samu wasu jari daga cikin ku sun ce akwai wani abun bautan ma tare da Allah, to a tambaye su, qul hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku da za su nuna akwai. Ai hujjajakum, ku zo da hujjojinku, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya, anna ghayra Allah yaf'alu shay'an mimma dhukira fi hadha siyaqil karim. Idan har kun ce wani wanda ba Allah ba shi ma yana aikata wani abu daga cikin abubuwan da aka faɗa a wannan jeri mai albarka, to ku kawo. Wataƙila ba su faɗi ba, sai sati mai zuwa in za mu ji maganansu, kuma za su faɗi ɗin, wataƙila za mu ji yadda za a yi maganinsu. Bari mu jira nan wurin har zuwa sati mai zuwa, in qaddara Allahu lanal baqa, sai mu dawo mu ji amsan da za su ba da, ko akwai amsa ko akwai abin faɗi. Amma kafin nan, hidayatul ayat, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi da muka karanta, na ɗaya shine wujubu hamdillahi wa shukrihi inda tajaddudi shukri, walhamdulillahi ra'asu shukri. Aje shi ga wasu shukuru. Wujubu hamdillah, wajibi ne koyaushe mutane su ce su gode ma Allah, su ce alhamdulillah, wa shukrihi, da gode masa, inda tajaddudi shukri, idan kyautuwan ta maimaitu ta maimaitu, to sai a ce alhamdulillah. Walhamdulillah ra'su shukri, cewa alhamdulillah shine kololuwa, shine gadon baya, shine kan godiya. Saboda haka ana so mu yawaita cewa alhamdulillah. Shi yasa duk sanda za mu yi sallah, suran da muke fara karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Da farko ana farawa da wannan saboda muhimmancin hamdu da shukur a wannan. Abu na biyu, mashru'iyatu salami inda dhikril anbiya, wato wannan shari'a na son a riƙa cewa assalam. In aka ambaci annabawa sai mu ce alaihimus salam. Wannan yana da kyau, shari'a na son wannan. Faman dhukira ahaduhum, ay faqala, faman dhakara ahadahum ko qala alaihi salam, wanda duk ya ambaci abin nan ɗinsu ko, in aka ambaci ɗaya sai a ce alaihi salam, amma in dukkan su ne sai a ce alaihimus salam. Wannan shine abin da za a ce faman zakara ahadahum qala alaihi salam. Idan ambaci ɗaya sai a ce alaihi salam, in ambace su da yawa sai a ce alaihimus salam. Ya fito ko? Na uku, at-tandidu bishirki wal mushrikin. Akwai gargaɗi mai tsanani a cikin ayoyin nan da muka karanta game da ana yi wannan mushrikai kashedin su su kiyayi shirka. Akwai gargaɗi game da shirka, kuma akwai gargaɗi game da mushrikai. Dan haka kada mutum ya hudda da abin da yake aiki ne na shirka, ko kuma ya hudda da mushrikai. Wannan babbar banna ce. Na huɗu, taqriru tauhid bi adillatihi albahira al'adida, tabbatar da tauhidi, kadaita Allah. An kawo shi da hujjoji waɗanda suke fili masu yawa a cikin wannan karatun da aka yi, ana tabbatar da aqidatu tauhid. Naka dole ne mutum ya san yana da aqida, yana da tauhidi. Ba a tambayan mutum a ce wai kai wace aqida kake, mutum ya ce wai shi ko ina yake, shi dai musulmi ne. Aba ina, wannan shirme ne. Ka ce kana nan akan aqida ahlus sunna wal jama'a, wannan kana riƙe da alqur'ani kenan, kana riƙe da sunnan manzon Allah, kana riƙe da abin da aka fahimta daga magabata, sahabban manzon Allah suka fahimta daga wannan. Wannan in ka samu wannan shine an baka ilmun nafa, kuma shine an fahimtar da kai ala siratin mustaqim. Shi yasa muka karanta littafi Tafsirul Muslimin ila taraq ila siratin mustaqim. Aka karanta a nan aka ce to yadda za a yi mutum ya gane yana kan hanya mai kakka shine Allah ya azurta shi da ilmun nafi. Menene ilmun nafi? Qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan wa ma fahimahu salafu minhuma, da abin da kuma magabata suka fahimta daga alqur'anin nan da sunnan manzon Allah. Hadha huwa almanhaj, hadha huwa salam, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine. Sannan taqriru aqidatul ba'th al-akhir, Tabbatar da aqidar cewa lalle in an mutu za a tashi, wa ithbatuha, da kuma tabbatar da wannan lil istinbati min al adillati al mazkura, bil istinbati, ta yadda aka fito da hukunce hukunce min al adillati al madhkura, na hujjojin da muka karanta a nan. Mun fahimci wannan. Abu na shida, la tathbutu al ahkamu illa bil adillati an naqliyya wal aqliyya, wato hujjoji, hukunci baya tabbata sai an samo dalilai wanda aka ciro su daga nassi, shine naqliya, wanda aka ciro ta nassin Alqur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala aqliya, ko wanda aka fahimta da hankali ma ya yarda da wannan. Ya fito ko? To za a ci gaba da gobe, za a ci gaba. Yanzu ana fafatawa tsakanin waɗannan masu bauta wani Allah, za a ce masu qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Za a ci gaba da magana in qaddara Allahu lana al baqa. Falnaktafi bi hadha. Na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الإسلام واجعل عاقبتنا حسنا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا ومولانا، إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بخير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ربنا لا تفضحنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.